رضا عيون نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون، نمت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون. مولاي قد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo maku shi a kowace ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na dare. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda kuma da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka a yau ma 12 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 12 a kalanda ta miladiya 2015. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa, Allah ya ba ɗaya daga cikin malumanmu da ke zaune a cikin garin Sokoto iko da kuma damar halartar wannan majalisi namu na yau, wato a Sheikh Jabir Sani Mai Hula. Akramakallahu, assalamu alaikum. An zo lafiya? Alhamdulillah, barka da zuwa. A Sheikh Jabir Sani Mai Hula shine malaminmu na yau wanda zai mana karatu a wannan majalisi na yau insha Allah ta'ala, wanda kuma ba baƙonmu ba ne. Malam yakan leƙo mu lokaci bayan lokaci, duk da cewa dai malam ya kwana biyu bai leƙo ba saboda wasu dalilai da kuma kasancewarsa ya ɗan ƙaurace ma ƙasar na ɗan wani lokaci. Mun sa'a shigowarsa kuma ya amsa mana, ya shigo don ya mana karatu a wannan majalisi ne. Don haka muna ma malam barka da zuwa da kuma fatan alkhairi. Kuma maudu'in da malam zai mana karatu a kai maudu'i ne da ya shafi zuciya ta rayuwar ɗan adam. Wannan maudu'i mun sa masa suna cututtukan zuciya. Zuciya ta ɗan adam tana da cututtuka. Cututtukan nan akwai waɗanda ake iya gani har shi ɗan adam shi da kansa ya ce zuciyarsa na ciwo, wataƙila ya ce ta kumbura ko a ce masa ta kumbura, wataƙila ya ce ta huje ko a ce masa ta huje. Akwai kuma cututtukan da baya iya gani, wala Allah ya san da su amma bai iya ganin su, ko kuma bai san da su ba bare ma a ce ya gan su. Kuma akwai cututtukan da za a ɗauko magunguna a baka waɗanda suka shafi likitoci, a auna a ga maganin da ya dace da cutar da ke damun zuciya a bata. Akwai kuma cututtukan zuciya waɗanda Ƙur'ani da hadisi su ne suke magance waɗannan cututtuka. Don haka a cikin karatun da malam zai mana insha Allah ta'ala za mu ji waɗanne irin cututtuka ne waɗannan, sannan menene maganin waɗannan cututtuka, sannan kuma yaya ake gane mutumin da yake da irin ire-iren waɗannan cututtuka.
Waɗannan su ne karatuttuka ko kaɗan daga cikin karatuttukan da malam zai mana in Allah su ya yarda a cikin wannan maudu'i da muka samu suna cututtukan zukata. Fatanmu Allah ta'ala ya yi ma malam jagoranci a cikin wannan maudu'i tun daga farkon sa har lokacin da zai tsaya. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda Malam Abdulrahman ya gabatarwa, babu shakka zuciya tana da nata cututtuka. Ibn Qayyim, Allah ya mai rahama, a cikin Zadul Ma'ad mujalladi na 4 ya yi magana, ya ce rashin lafiya ko cututtuka sun kasu kashi biyu. Na farkon su shine cututtuka na jiki, wanda kai yana ciwo, ciki yana ciwo, ba lafiya, kafa tana ciwo, ido yana ciwo, zuciya tana ciwo a matsayinta na gaba.
Na'am.
Wannan shine cuta ta farko, kuma ita ce cuta wanda ke karamar cuta. Cuta ta biyu shine cuta ta zuciya wadda ba a gani, wadda idan baka da lafiya ba cewa za a yi ka sha magani ba. Ta farko za a ce ka sha magani kaza, a yi ma allura kaza, ka daina cin abu kaza, ka yi kaza, za ka samu lafiya. Na biyu kuma ba ganin cuta ake ba. Wannan kuma ita ce cuta babba, ita ce cuta mafi girma, cutar zuciya. Saboda mai? Saboda zuciya ita ce mafi girman gaba a cikin jikin ɗan adam. Ita ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba muhimmanci fiye da kowace gaba cikin jikin ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil qalbi, inna fil jism, fil jasadi mudghatun idza saluhat saluha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, idan ta gyaru jikin ɗan adam ya gyaru gaba ɗaya, idan ta lalace jikin ɗan adam ya lalace gaba ɗaya. Annabi ya ce ku tsaya gaya muku, wannan ita ce zuciya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya maimaita mana muhimmancin zuciya a cikin hadisai da yawa, don shi duk tarbiyyar shi yana tarbiyya ne domin mu tsarkake zuciya.
Alaihi salatu wassalam.
Qur'ani ya tabbatar da wannan shi ma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa kafirai da suke lalacewa da munafukai da suke lalacewa, lalacin ba yana tasowa ba ne daga gabbai na waje, yana tasowa ne daga zukata.
Na'am.
Innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ce da al'amari yake ba idanu ke makauta ba, makauta tana kasancewa ne daga zuciya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatar da aljanna ta wanda ya zo mai da zuciya tsarkakakka ce. Illa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ranar alkiyama, ranar da 'ya'ya da dukiya ba za ta yi amfani ba sai wanda ya zo ma Allah da zuciya tsarkakakka.
Na'am.
Haka magana game da zuciya magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Cututtukan zuciya cututtuka ne wanda ya tsira cikin su kaɗan daga cikin jama'a suka ce. Muna roƙon Allah ya muna yafiya gaba ɗaya.
Amin.
Haka duk abin da za mu faɗi ba yana nufin mu gaya ma jama'a ba, yana nufin mu tunatar da kanmu ne, mu ma muna ɗauke da waɗannan cututtukan da muke buƙatar Allah ya yi muna, muke buƙatar mu ɗauki matakan da ya kamata mu ɗauka domin mu kasance waɗannan cututtukan sun yayu daga gare mu.
Amin. Amin.
Akwai cututtuka daban-daban da zuciya take samu. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata mana zukata kala biyu ne. Na farko, ana haihuwar mutum da zuciya wadda yake bata da komai. Dan adam shi zai sa wannan zuciya ta kasance lalatatta ko ta kasance zuciya ta ƙwarai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi ya ce tu'radul fitanu alal qulubi ka udil hasiri udan uda fa ayyuma qalbin ushriba minhu nukitat fihi nuktatun sauda fa ayyuma qalbin أعرض عنه نكتت فيه نكتة بيضاء حتى تسير القلوب على ضربين قلب أسود وقلب أبيض مثل الصفا وقلب أسود لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا.
Mm.
Annabi sansan ya ce za a dinga gitta ma zukata fitintinu. Wannan fitina ta zo a gitta ma zuciya, fitinar sha'awa, fitinar shubha, fitinar sabon Allah. Kamar yadda yawan fitinun da za a gitta sun kai yawan kaba wadda ake yin tabarma da ita. Tabarma ake cewa, wala Abraham, mun haka muke cewa tabarma irin ta kaba ɗin nan, tabarma wadda ake da kaba, za ga kaban tana da yawa, abin da ake yin yana da yawa.
Na'am, tabarma ake cewa, eh. Eh. Na'am.
To za a dinga gitta mutane fitina a zuciyarsu, a gitta maka wannan fitina in ka tsallake, a gitta maka wannan fitina in ka tsallake. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya sha wata fitina cikin wannan fitina, aka gitta maka fitinar sha'awa, ka kasa mallakar sha'awarka, ka aikata abin haramun, aka gitta maka Fitina ta shubha, wani kawai ya sa maka shubha akan akwai Allah, ko ya sa maka shubha akan annabi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Gobe a gita maka wata shubha akan wata bid'a, jibi a gita maka shubha akan wani abu. Annabi sai ce duk wanda ya sha wani ɗaya daga cikin wayannan fitinun, to za a yi mai ɗigo baki a zuciyar shi. Wanda kuma wannan fitinar ta zo ya kau da kai, aka yi aka yi kau da kai. Fitina wannan bid'a ta zo an yi ba da kai ba, wannan sha'awa, wannan abin ya ja hankalinka an yi ba da kai ba, wannan wani gidan kiɗi ya ja hankalin jama'a sun tafi kaki zuwa, zina ta ja hankalin jama'a sun tafi kaki zuwa, shaye-shaye ya ja hankalin jama'a sun tafi kaki zuwa.
Mm.
Duk lokacin da ka kauce ma fitinar sai a rubuta ai maka wani ɗigo fari a zuciya.
Mm.
Annabi sai ya ce har zukata su koma kala biyu. Da farko zuciya ta yi ta koma baki kirin, bata san abin ƙwarai ba, bata san mugun abu ba, saboda kullum an yi wannan fitinar da kai, an yi wannan sabon Allah da kai, yau an yi giba da kai, gobe ka je inda ake zina, jibi ka je inda ake maganganun da ba su dace ba, gata ka je inda ake wannan bid'ar. Sai kasance cewa zuciyarka duk je za a yi maka digon baki, har zuciyar ta koma baka kirin, har ya kasance ba ta iya gane abin ƙwarai, ba ta iya gane abin kirki, sai abin da son ranta yake nuna mata.
Na'am.
Zuciya kala ta biyu kuwa ita ce zuciyar da du'a kawo ta fitina sai ta tsallake, du'a kawo ta fitina sai ta tsallake. Annabi sai ta ce duk ta tsallake fitina sai ai mata ɗigo fari, ai mata ɗigo fari har ta koma fara kamar dutsen Safa. Duk fitinar ta zo duniya ba za ta cuce ta ba.
Mm.
Allah ya sa zukatan mu su kasance haka.
Amin.
Don haka annabi sai ya gaya mana zukata haka suke. Asali za a halicci mutum kamar yadda aka halitta mutum. Annabi sai ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra.
Mm.
Kowane abin haihuwa ana haihuwa ce akan musulunci, ana haihuwa ce akan fitra, akan hanya ta ƙwarai.
Mm.
Amma wayannan fitintunin da ake gittawa su za su tabbatar da cewa shin zai kauce ya samu bakar zuciya ko kuma zai samu zuciya fara irin zuciyar da aka haife shi da ita.
Mm.
Saboda haka wayannan cututtuka na zuciya suna da yawa. Na farkon su shine munafuci. Duk inda Allah zai magana ciwon zuciya a cikin Qur'ani, mafi yawa yana magana munafuci ne.
Na'am.
Mashi ciwo na farko da ya fara magana da shi gaba ɗaya a cikin Qur'ani a cikin suratul Baqara shine ciwon munafuci.
Mm.
Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada.
Mm.
Yana magana munafukai. Bayan suratul Baqara ta buɗa da ayoyin munafukai, siffofin musulmi mu'minai guda ayoyi biyar, sannan siffofin kafirai ayoyi biyu, sannan siffofin ayoyi da yawa suka zo suna magana game da siffofin munafukai.
Mm.
Cikin siffofin munafukan da Allah yake faɗi sai ce fi qulubihim maradun fazadahum marada.
Na'am.
Cikin zukatansu akwai rashin lafiya, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya.
Mm.
Wata rashin lafiya a nan tana nufin munafuci.
Na'am.
Haka wajaje da yawa Allah cikin suratul Tauba ma yayi irin wannan maganar, ya ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Wanda suke da rashin lafiya cikin zuciya, in aka saukar da wata aya sai ta tsara musu, ta ƙara musu kazanta cikin kazantar da suke bisa, sai su mutu suna matsayin kafirai.
Mm. Na'am.
Saboda ciwon munafuci shine mafi girman cututtuka.
Na'am.
Don shi ciwon munafuci kamar ciwon kafirci yake. Me munafuci?
Mm.
Munafuci shine lokacin da musulunci na da ƙarfi, lokacin da aka yi zama Makka, Annabi sallallahu alaihi shekara 13 a Makka babu munafuki. Domin musulunci munafuki yana buƙatar lokacin da musulunci yake da ƙarfi sai ya ɓoye kafirci a cikin zuciya ta, sai ya fito ya ce na musulunta, ya fito yana mutane musulmi ne.
Mm. Mm.
To lokacin da aka samu waɗannan munafukan sai Allah ya musu mu'amala da abin da suke wa Allah mu'amala da shi.
Na'am.
Su zo su ce mun musulunta, amma a ciki sun ɓoye kafirci, sai Annabi sassa ya musu mu'amala irin ta musulmi. Ya je lahira kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu mu'amala ta abin da suka ɓoye. Don shi an hau siradi, sai a hau siradi da musulmi da munafuki.
Na'am.
In an hau siradi an ka tafi, sai haske na munafuki sai ya dushe.
Mm.
Sai su ce muminai unzuruna naktabis min nurikum, ku juyo mu ku kalle mu sai mu samu daga hasken ku. Sai su ce musu irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku ku nemi haske. Wannan haske da kuka gani ba nan muka same shi ba, daga duniya muka zo da shi.
Mm.
Lokacin da munafiki ya kasance ya nuna mutane ga fili sai musulmi ne, sai musulunci ya karɓe shi. A lokacin Annabi sallallahu da su ake sallah, sallolin da suke iya fitowa, Annabi ya musu mu'amala, Annabi bai aza musu ba da jizya ba. Duk mu'amaloli an yi musu irin mu'amalolin da suke na zafiri, sun nuna musulmi ne amma a ɓoye kafirai ne.
Mm.
To har yanzu ana samun cutar munafuci. Cutar munafuci shine ya kasance cewa kana addini gaban jama'a, kana addini, kana nuna ka yadda gaban jama'a, amma inda za a kai ka wata ƙasa ko a kai ka wani gari inda ba musulmi ko ba jama'a, zaka daina abubuwan da kake yi, zaka daina sallah, zaka daina azumi, zaka daina abubuwan da kake yi gaban jama'a.
Na'am.
Kaga wannan munafurci ne, domin wannan shine siffar munafukai. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin siffofin munafukai sai ce sallah da ke musu wahala ita ce sallar isha'i da sallar asuba.
Na'am.
Ba wai don lokacin sanyi ba ne, yana daga ciki akwai sanyi akwai, amma babban dalili shine lokacin isha'i da lokacin asuba duhu akwai, lokacin annabi sallallahu babu fitilu, zaka wanda ya zo masallaci ba a ganewa ya zo, su kuma suna yi ne domin a ganewa ne ya zo, a cewa ne ya zo masallaci da isha'i na san ba wanda ke gani da asuba na san ba wanda ke gani tunda akwai duhu ba wanda ke ganin shi.
Mm. Na'am. Eh. Tunda tunda akwai duhu. Na'am. Eh.
Saboda siffar munafuci siffa ce mai hatsari ƙwarai da gaske. In an je lahira za a fara sa munafukai cikin wuta kafin a saka kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafukai suke can ƙasa ƙasa ƙasan wuta. So bi sun yaudari Allah, sai Allah ya musu mu'amala da yadda suka yi mai yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudarar Allah, Allah ne musu mu'amala da irin yaudarar da suke mai, Allah yana mayar da yaudarar akan su.
Mm.
Saboda haka cuta ta munafuci tana da haɗari ƙwarai da gaske.
Mm.
Munafukai suka cuta ma annabi sallallahu alaihi a zaman Madina, a zaman Makka da yayi kafirai suka cuta mai, a zaman Madina da yayi munafukai suka cuta mai, har cutuwar ta kai ta yi tsanani kamar cutuwar da mutanen Makka suka yi mai, har suka sa hawa annabi sallallahu alaihi yayi hawaye, har suka cutar da annabi sallallahu alaihi ga iyalan shi, har suka cutar da annabi sallallahu alaihi ga sahabban shi, suka aukar da fitina, suka tashi sa a yaki tsakanin Aus da Khazraj a Madina.
Mm.
Saboda haka wanda ya bi irin halayen waɗannan munafukan, to shi ma Allah tabaraka ta'ala zai tafi da irin a cikin su. Ya kamata yayi mu yi su ji tsoron Allah, mu nisanci siffofin munafukai, munafuci babba da munafuci ƙarami.
Mm.
Munafuci babba shine ka ɓoye kafirci a cikin zuciyarka ka bayyana musulunci, ya kasance cewa sallar nan fa baka yin ta sai gaban jama'a, azumin nan fa baka yi sai don jama'a su ga kana yi. Wani abu da kake na musulunci kana ne lokacin da kake kasan musulmi, lokacin da kake garin musulmi, lokacin da kake tare da musulmi. Da Allah zai kaddare ka zamna cikin wanda ba musulmi ba, da kai za a dinga sukan musulunci, ko da kai za a dinga kulla man musulmi da musulunci wasu abubuwa wanda bai dace ba.
Mm.
Wannan kenan. Akwai ƙaramin munafuci wanda shi ma hadari yake da shi sosai.
Mm.
Annabi sai ya faɗa mana siffofin munafukan suna da yawa, cikin su ya ce idan haddasa kazaba, wanda in yayi magana ya ƙarya, yawan ƙarya yana cikin siffofin munafukai, kuma yana cikin alamun da ke nuna cewa mutum yana da rashin lafiya ta zuciya.
Mm.
Domin mai ƙarya musamman ma a wannan zamanin, annabi sassa ya faɗi irin ƙaryar da za a yi wannan zamanin tana da illa, tana da muni sosai bisa ƙaryayen da aka yi daga farko. A wani hadisi da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, annabi sassa ya ce ya ga yayi mafalki mala'iku yana ci bacci, mala'iku suka ja shi suka nuna mai mutane ana musu azaba.
Mm.
Cikin wanda ake wa azaba ana sa lauje a bakin shi gefen dama a ja sai ya kai ga wuya a baya, sai ya kai ga ƙeyar shi, a koma sa gehen hagu a ja sai ya kai ga ƙeyar shi, ko da za a gama na gehen hagu na gehen dama ya koma daidai, a koma dawo a yi mai haka haka ake yi mai har ranar tashin kiyama. Sai ya ce fa huwa rajulu yakzibu kizbatan fatablughu al-afaq.
Subhanallah.
Wannan mutum shine mutum da yake yin ƙarya ɗaya sai ta kai ƙarshen duniya ko ina aji. Haka yin ƙarya da za a social media yanzu.
Yawa shi ne zan ce yanzu.
Mutum idan ya zo a Facebook yanzu ya rubuta ƙarya, wanda ke America zai gani, wanda ke China zai gani, wanda ke Saudi Arabia zai gani, wanda ke Somalia, ko ina kake a duniya zaka gani.
Mm.
Kaga yayi ƙarya har ta kai ta kai ƙarshe.
Subhanallah.
Haka ƙarya tana cikin alamun munafuci da Annabi sallallahu alaihi ya faɗi, idza haddasa kazaba, idan yayi magana yayi ƙarya. Ƙaryan ta fi muni a lokacin da ake da kafafen watsa labarai da suke ɗaukan magana su watsa ko ina.
Mm.
Kuma ƙaryar tana da muni gwagwadon wanda ka yi wa, wanda yawa Allah ƙarya, ƙaryar ta fi muni. Wa an taqulu Allahi ma la ta'lamu.
Mm.
Cikin manyan manyan zunubai da akwai, Allah ce wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan wa an taqulu Allahi ma la ta'lamu. Ku yi shirka da Allah, abin da ya wuce shirka da Allah shine ku faɗi ga Allah ga abin da ba sani ba.
Mm.
Kana ɗalibi, kana almajiri, kana malami, ai maka tambaya me hukuncin kaza a musulunci, ka san baka sani ba, sai kawai ka faɗi, kawai ka ji faɗi.
Mm. Na.
Akwai masu cafke kawai sai ya ce hadisi yana cikin Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi, kawai ya san kai da ke magana da kai baka sa Abu Dawud, baka san Tirmidhi, baka san Nasa'i ba.
Na.
Wannan ƙarya ta fi komai tsanani domin kawa Allah ƙarya. In kai ƙarya za a diba wa kai wa. Sannan na biyu, wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya ce hadisi akwai hadisi ya ce kaza, kuma babu hadisin da ya ce kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Mm.
Duk wanda ya min ƙarya da gangan ya tanadi masaukin shi a wuta.
Mm.
Kaga wannan ma yana da haɗari ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sannan ƙarya wanda kawwa ita kowa kawwa ita bata da kyawu. Allah ya la'ani masu ƙarya. Saka siffa ta farko kenan. Siffa ta biyu, Annabi sai ya gaya mana ta munafukai, ƙaryan munafuci, wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari ya saba.
Mm.
Alƙawari ko ya sha bamban. Misali wanda ya ɗauki aiki, aka bashi aikin gwamnati ko aka bashi aikin kamfani, aka ce ka zo ƙarfe kaza ko kai aiki kaza, ya ƙi, shi ma ya saba alƙawari. Kashi babban malamin nan Sheikh Abdulaziz bin Baz yake ba da fatawa cewa duk wanda ya yi Ya yi jinkiri ga zuwa aiki ko ya tashi aiki kafin lokacin da ya kamata a tashi, wanda an ka shar'anta mai aka yi ka'ida da shi ga aikin da zai yi, to ya tabbata wannan aikin amana ne, wa'annan mintotan amana ne, albashi gurgudun albashin mintotan da ya yi baya nan ko awoyin da ya yi baya nan zai biya.
Mm.
Kaga akwai haɗari ƙwarai da gaske. Haka duk alƙawulan da za a wa shugabanni da 'yan siyasa, alƙawulan da suke wa mutane, to idan kuka zaɓen zan yi kaza, idan kuka zaɓen zan yi kaza, kai ka zo ka saba musu, to ka fa yi babban abu mai babban haɗari.
Mm.
Wannan yana daga cikin siffan munafukai, su saba alƙawari. Abu na uku, annabi sai ce idan aka bashi amana ya ci amana.
Mm.
Idan aka bashi amana ya ci amana, shi ma ya ɗauko daga shugabanni, an ba su amana ta al'ummar da suke shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci wasu al'umma, wannan shugaba ne na gaba ɗaya, shugaban ƙasa ne a ƙasa, gwamna ne a jihar shi, ciyaman ne a local government ɗin shi, mutum ne a gidan shi, headmaster ne a makarantar shi, principal ne a makarantar shi, HOD ne a department ɗin shi, duk wanda aka ba amanar musulmi ya rasu, radda ya rasu, wa huwa ghashun anhum, alhali ne musu algushu, Allah ya haranta mai aljanna.
Mm. Mm.
Kaga akwai haɗari ƙwarai da gaske.
Mm.
Don shi annabi ya faɗi cikin sifofin munafukai an ba su amana su ci.
Na'am.
Za ka yi dibin sai shugaba wanda aka ba amana, a'a, kai ma akwai amanar da Allah ya baka. In mai gida kake an baka amana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowane ku mai kiyo ne kuma kowane ku za a tambaye shi abin da yake kiyo.
Mm.
Amana ka tsakaninka da wani da ya baka ajiyar kuɗi, wani da ka je ka ci bashin kuɗi gare shi kace zaka biya rana kaza, wani da ya baka wani sirrin shi ko ya neme ka shawara, wannan duk amana ne wanda ya kamata ka kiyaye wa mutane.
Mm.
Wanda yake saba irin wannan to shi ma yana cikin haɗari ƙwarai da gaske, domin annabi sallallahu ya faɗi wanda in ya ci amana, wanda aka bashi amana ya ci a cikin sifofi na munafukai. A sifa ta gaba da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce wa idza khasama fajara, idan ya husuma da shi da wani yayi fajirci, yayi kazafi, wani kai kai kaza, wani kai kai kaza, ko wani yayi kaza, wani alhali mutumin bai yi ba, amma dan kun samu husuma ne, kun samu rashin fahimta tsakanin ku ya saka haka.
Mm.
Wani na cikin sifofin munafukai. Ala kulli halin, munafuci shine rashin lafiya ta zuciya ta farko, kuma rashin lafiya mai tsananin haɗari, rashin lafiya wadda idan ba a yi maganin ta ba za ta iya kai ga shiga wuta, wa iyadu billahi. Kuma dama abin da ake tsaro gaba ɗaya shine shiga wuta, Allah ya yi mana kariya.
To akan makala kafin ka shiga gaba, abin nan munafinci shine rashin lafiya na farko kamar yadda kai bayani. Idan kila mai sauraro ya je ka zai so ya ji bambancin da ke tsakanin sata da cin amana. Saboda wasu sukan ce idan mai mulki ya ibi kuɗin da ke hannunsa ba ta hanyar da ta dace ba ya yi sata. Wasu kuma sukan ce bai yi sata ba amma ya ci amana. Wanne ne ya dace da shari'a?
Wanda ya dace da shari'a shine ya ci amana. Sata shine duk wanda aka amince mai ya shigo a wuri ya ɗauki abu, to abin da ya cin amana ya ba sata ya yi ba. Sata akwai abin da ake ce ma hai, sai dole ya kasance an iyakance, an kegance, an ce kai kana cikin wanda kada ka shiga a nan, kai kada ka shiga a nan. Idan ya zo ya shiga, don haka wanda ya sa hannunka aljihu, kaga baka yi tsammanin wanda ya sa hannu aljihu ba. Wanda ya sa hannunka aljihu, hannu aljihunka ya ɗauka ya yi sata.
Mm.
Wanda ya tsallaka gidanka ko ka rufe gida ya shiga ya ɗauka ka yi sata. Dan shi idan aka zo babin yaushe za a yanke maɓarawo hannu, idan malamai na magana suna magana sai abin da ya sata ya kasance an rufe shi, an katangance shi, irin katangancewar da ba a tsammanin mutum kawai mai biyowa ya zo ya ɗauka. So cin amana irin abin da wanda ke ake amince ma dukiya ya ci, wannan cin amana ake ce mai, ba sata ba, amma yana da haɗari ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki wani mutum, hadisi na cikin sahih Bukhari, ya ce Abdullahi bin Lutbiya.
Na'am. Alayhi salatu wassalam. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ya shugabantar da shi ya karɓi zakkan mutane, ya shugabantar da shi a wani sashe na shugabanci da ya bashi. Da Abdullahi bin Lutbiya ya dawo sai ya kawo duk dukiyar da ya anso ta zakka da duk dukiyar da ya anso wancan garin wanda aka ce ta musulunci ce, kawo annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sai ce hada lakum, ga dukiyar ku, wa hada uhudiya li, wannan kuma kyauta aka bani, mutanen garin suka bani kyauta.
Mm.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, ya hau minbari, ya gode ma Allah, ya yabo ga Allah. Sai ce ma balu amilin nab'athuhu fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhudiya li, hal la jalasa fi baiti ummihi falyanzur hal yuhda ilayhi shay'un.
Mm.
Yace me yasa muke aikin mutum mu shugabantar da shi ya dawo ya ce wai ga wannan naku ne, wannan ne aka ba kyauta?
Mm.
Shin mutumin me yasa bai tsaya a gidansu ya gani shin za a ba shi kyauta ba? An baka kyauta ne domin wannan mukamin da kake, ana son ka yi musu hukunci kaza, ana son ka ɗage musu kafa kaza, ana son a samu kusanci gare ka. A wani hadisi yana cikin sahih Bukhari da Muslim har yanzu, annabi sai ce duk wanda muka shugabantar suwa shugabancin al'umma.
Mm.
Idan ya saci raƙumi, zai zo a ranar lahira ɗauki da raƙumi, raƙumi yana kuka irin na raƙumai. Idan ya saci shanu, zai zo da shanun a kai suna kuka irin na shanu. Idan ya saci akuya, zai zo da akuyan a kai tana kuka irin na akuya.
Wace kuka, shi ko Na'am.
A'a, akuyan ke kuka cikin jama'a tana mai tuna asiri cewa wannan ga abin da ya sato. Haka wanda ya saci marsandi shi ma haka.
Na'am. Na'am.
Wanda ya saci Range Rover zai zo da kowace mota kasa ta za ta zo da kukan wannan motar.
Na'am.
Saboda yana da haɗari. Wani hadisi annabi sun sai cewa wanda ne shugabantowa ga al'amarin wannan al'umma ya zo min da allura ɗaya ya sata, to zai zo da ita ranar alkiyama akan gaban al'umma. Saboda akwai haɗari ƙwarai da gaske a irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
So wannan ana ce mai cin amana abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Wannan kuma sata hukuncin ta wanda ya sata ya kai haddi za a yanke mai hannu, amma cin amana hukuncin zai kai na kisa, gwargwadon yadda alkali ya gami ya dace a wa mutum, gwargwadon dukiyar al'umma da kasa ta bi ta jefa su ciki. A wannan dukiyar lafiya ce ya kwasa, wannan dukiyar kaza ce ya kwasa, wanda yake wannan dukiyar da aka kwashe ta yi sanadiyar rasa rayukan mutane kaza, shine sanadi. Duk yana yanke maka duk hukuncin da shi alkali mai yanke hukunci ya gwargwadon laifin ka ya gani, gwargwadon abin da zai maka hukunci.
Kenan na fahimce ka akan makalla, idan cin amana ce, sata da an san haddinta, in ta cika sharuɗanta a yanke hannu.
A yanke hannu.
Amma cin amana, idan cin amana ne, ya danganta ga laifin da kuma abin da alkali ya gani na shaidu da abin da ya ji.
Tabbas.
Wanda yana iya haifar da kila ko a ɗaure mutum ko a yi masa bulala ko a ma kashe shi ma.
Ko a kashe, ƙwarai da gaske.
Duk cin amana na iya haifar da wannan.
Duk zai iya kai, ƙwarai da gaske, duk ci amana na iya haifar da wannan.
Na'am. Na'am.
Wannan ciwo kenan, ciwo na farko kenan, ciwon munafuci.
Mm.
Ciwo na biyu shine ciwon riya. Wannan ciwon an jarabci mutane da yawa da shi. Mutum ya tashi yana yin abu da ya kamata a yi saboda Allah, amma yana yin shi ne domin jama'a su gani su yaba. Riya tana da bambanci da munafuci. Munafuci shi wanda mai munafuci asali ba musulmi ba ne, asali ya ɓoye ne, ya ce ni musulmi ne domin kila ɗauke mai jizya in lokacin da ake biyan jizya, wanda ba musulmi yake biyan jizya ba ne, domin ya samu shigowa cikin al'umma, domin ya samu kaza, domin a yi mai kaza. Amma ita riya tana kasancewa ga wanda yake musulmi ne na asali, yana sallah yana komai, amma zai tashi ya sallah ya kyautata sallan gaban jama'a, zai tashi ya karatun Qur'ani ya kyautata gaban jama'a, zai tashi ya yi wa'azi yana yi ne domin a ce ya iya, zai tashi ya koyarwa domin a ce ya iya. Riya tana da haɗarin gaske ƙwarai da gaske. Har annabi ke ce masa habbai ne, akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul khafi, mafi girma abin da ke ji muku tsoro shine shirka boyayye.
Mm.
Suka ce menene? Yace annabi sai ya ce riya, ya ce riya ne. Mutum ya tashi yana sallah ya kyautata sallar domin wani ya gani, mutum ya tashi yana wani aiki na ibada domin ya kyautata domin wani ya gani.
Mm.
Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, kuma wani yana shiga duk cikin masu yin ayyukan ƙwarai, duk masu yin ayyukan ƙwarai.
Mm.
Mai karantarwa yana riya, mai ce da dukiya ce saboda Allah yana riya, mai jihadi yana riya. Don shi wani hadisi mai ban tsoro da ke cikin Sahih Muslim, Abu Hurairah radiyallahu anhu yake rawaito hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari sai ya faɗi ya suma saboda tsananin tsoro da yake ji. Ya tashi kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ya faɗi ya suma har so uku, ana yayyafa mai ruwa yana tasowa.
Mm. Mm.
Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa mutane guda uku za a fara jefa a wutar jahannama ranar alkiyama. Na farkon su mutumin da Allah ya baiwa ilimi, ya bashi Qur'ani, ya iya karatun Qur'ani, yake da ilimi, yake koyar da jama'a, ya koyar da Qur'ani ne, ya yi wa'azi ne, ya karanta ne, ya koyar nan. Ranar alkiyama Allah ya tada shi ya gaya mai ni'imomin da ya mai, na yi ma ni'ima kaza, na yi ma kaza, na kai mi kai min da wannan ni'imar. Sai ya ce ya Allah, na karanta Qur'ani kuma na karanta shi saboda kai. Sai Allah ya ce kazabta walakin qara'ata li yuqala qari faqad qila. Ƙarya kake, ka karanta domin a ce kai kafi iyawa, ka karanta ne domin a ce. Don haka mutanen da ke musabaka ya kasance shi na ɗaya, asali an yi wannan abin ne domin ya ƙara ƙarfafan karatun Qur'ani, amma ya kasance tsakaninka da Qur'ani kawai lokacin musabaka. Qur'ani yana faɗin ga abin da Allah ya halasta, ga abin da Allah ya haranta, ba ruwanka, ka take ka tafi. To ko kai fi kowa iya karatun Qur'ani a gari, to bala'i kake ja ma kanka. Annabi sallallahu alaihi ya ce sai a kama wannan mutumin, Allah ce ƙarya kake, kayi ne domin a ce ka iya, kuma a duniya an faɗi ka iya. A wani ya fi kowa iya wa'azi, wani muna son karatun shi, wani muna son wa'azin shi, wani yana da murya mai daɗi ya karatun Qur'ani, kana yi kana kyautatawa kana gyarawa domin a ce. Wannan baya hana ka gyara abinka in don Allah kake yi, domin Allah ana bashi abin ƙwarai ne.
Mm.
Kuma in ka Qur'ani kake yi, Annabi sallallahu alaihi ya ce a kyautata karatun Qur'ani da sauti mai kyawu, domin sauti mai kyawu yana ƙara maka Qur'ani kyawu. Sannan in koyarwa kake yi ka koyar da kyau, amma in ya kasance kana yin wannan ne domin jama'a su yaba, to akwai haɗari.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a ja shi a jefa shi a cikin wutar jahannama. Mutum na biyu da za a zo da shi shine mutum Min dai Allah ya baiwa dukiya, Allah ya bashi yalwa, yana ta ciyarwa, ya gina wannan masallaci, ya gina wannan makaranta, ya taimaki wa'annan da ba su da, ya baiwa wannan, ya baiwa wannan. Allah ya kira shi ranar alkiyama ya gaya mai ni'imomin da ya yi ma, na yi ma yalwa, na yi ma arzita ka, na wadata ka, mi kai da abin da ni baka? Sai ya ce ya Allah, babban wata kafa da kake son a ciyar saboda kai face na ciyar.
Mm.
Allah ya ce mai ƙarya kake, kayi ne domin a cewa ne kana da kyauta, kai karimi kake, mai kyauta kake, kayi gaban jama'a domin a ce kana bayarwa. Sai kuma an riga an ci a duniya an biya ka, sai a ja shi a fuskar sha a jefa shi cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Na uku, mutumin da Allah ya baiwa ƙarfi ya fita jihadi, yayi yaki, yayi kashe wannan, yayi kaza, yayi kaza, ya kare addinin musulunci, yayi kaza, ranar kiyama Allah ya tadda shi ya tuna mai ni'imomin shi, ya ce na yi ma ni'ima kaza, na yi ma ni'ima kaza, na yi ma kaza, mi kai da ita?
Amin.
Ya ce Allah, ban ba wata hanya nake so a yi jihadi ba sai da ni jihadi saboda kai. Allah ce ƙarya kake, kai ne domin a ce kana da ƙarfi.
Mm.
Sai a umarci mala'iku su ja shi a fuska su jefa shi cikin wutar jahannama. Haka riya tana da haɗari ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
Riya tana roshe aikin da mutum ya yi. Mutum ya yi aiki ana ganin don Allah yake, ana yabon shi, Allah mai haƙuri ne, Allah ya ƙyale shi, sai an ji lahira Allah ya kama shi.
Mm.
Don haka mu yi ƙoƙari, mu yi haƙuri, mu daure, mu yi saboda Allah. Riyan nan takan shigo ne ta gefen mafi yawa, ta gefen mutanen da Allah ya ma wata falala. Mafi yawa ta gefen wa'anda Allah ya wa wata falala, yana so ya nuna yana iya karatu, yana so ya nuna yana da dukiya, yana so ya nuna yana basuwa saboda Allah. A tana shigo a fanni daban-daban. Don haka mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu kawo Allah, mu kawo cewa saboda Allah ake yi, Allah shi yake ba da lada.
Mm.
Idan ka yi domin neman yardar Allah, sai Allah ya yarda da kai, sai Allah ya sa mutane su yarda da kai. Idan ka yi domin neman yardar mutane, sai Allah ya fushi da kai, kuma ya sa mutane su yi fushi da kai. Zai mutane su yaba daga farko, kaga ai ma shigo shigo ba zurfi, amma daga baya al'amarin ba zai aki ba.
Mm.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda mu kiyaye kanmu daga sharriya. Ciwo na gaba na uku cikin cukan zukata akwai hasada. Wannan ciwon na hasada an jarabi mutane da yawa da shi. Hasada shine kai burin ni'imar da Allah ya wa wani Allah ya ɗauke. Wani Allah ya bashi dukiya, wani Allah ya bashi ilimi, wata Allah ya bata kyawu, wata Allah ya bata gidan ƙwarai, wata Allah ya bata mijin ƙwarai, wani Allah ya bashi matar ƙwarai, wani Allah ya bashi jalli yana da sana'a ta ƙwarai, wani Allah ya bashi aikin ƙwarai, wani Allah ya bashi makarantar ƙwarai. Wani na ce ne mai hasada, yana son abin ya tafi, yana son ya kasance an rasa gaba ɗaya.
Mm.
Wannan shi ake ce hasada, kuma ciwo ne babba wanda ke ciwo ne wanda da shi aka fara sabon Allah a sama, mu kamar yadda wasu malamai suka ce kuma da shi aka fara sabon Allah a ƙasa.
Mm.
Lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, Allah ya karrama shi, girmama shi, ya umarci mala'iku da shaitan gaba ɗaya su mai sujuda.
Mm.
Mala'iku suka yi mai, shaitan saboda hasada ya ki, yake cewa ai ni na fi shi, shi ka halicce shi da ƙasa, ni kuma ka halicce ni da wuta, saboda haka wuta ta fi ƙasa.
Mm. Na'am.
Ya shiga wani kiyasi da wani kwatance kwatance, ya kasance bai yi abin da Allah ya ce yayi ba.
Na'am.
Saboda mai saboda yana hasada annabi Adam, Allah ya ga ya halicci annabi Adam, ya fifita shi, ya ɗaukaka shi, har ya sa mala'iku su yi mai sujuda. A ƙasa ma da wannan sabon Allah aka fara saba ma Allah, da hasada aka fara saba ma Allah. Lokacin da ƴaƴan Adamu guda biyu, ɗayan su ya kashe ɗaya akan wata mata da suke so su aura, duk su duka biyu ɗin.
Mm.
An ci ga wanda za ta aura, an yi abin da musulunci da an ƙara qurban, wuta ta cinye wannan, wuta ba ta cinye wannan ba. Allah ya nuna cewa wannan ake so ya aure wannan, shi ya ga don ba zai aure waccan ba.
Mm.
Hasada ta kai shi har yayi kisan kai.
Na'am.
Saboda haka hasada ciwo ne babba, kuma cikin Qur'ani Allah yana magana hasada yana alakanta ta da Yahudawa ne. Am yahsuduna nas ala ma atahumullahu min fadli.
Na'am.
Allah yana magana Yahudawa.
Mm.
Wa Allah Ubangiji yana magana a cikin suratul Baqara, ya ce suna so su kafirai, su Ahlul kitabi suna so ku koma irin su, kuna so suna so koma irin su, hasadan min indi anfusihim, suna yin hasada daga kawunan su domin Allah shi da ku musulunci suna so ku bari.
Mm. Mm.
Allah yana maganar Yahudawa. A ƙasa waje na uku a cikin suratul Falaq, Allah ya ce min sharri hasidin idza hasada.
Mm. Mm.
Wannan aya ta sauka ne a sanadiyar wani bai Yahude saboda hasada da yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, har ya kasance sihirin ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka ta'ala ya saukar da birabbil falaq da birabbin nas domin ya kasance sun kasance ruqiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka hasada ciwo ne na Yahudawa, hasada ciwo ne na waɗanda ba musulmi ba.
In ya shigo cikin musulmi yana lalata su. Annabi sallallahu ya ce hasada tana cin ayyukan ƙwarai kamar yadda wuta take cin karmami. Idan ka sa itace, ka sa karmami, kunna wuta, yadda wutan ke canye shaka, wutan ke canye ayyukan ƙwarai. Wani Allah ya yi mai yana cikin ciwon zuciya babba, Allah ya yi mai ni'ima kaza, Allah ya bashi kaza, kai kana nan kana ta ƙoƙarin cewa ya tafi, kuma ba zai tafi ba.
Subhanallah.
Don shi mai hasada ana jarabta ce da bala'u'a a duniya da lahira.
Mm.
Bala'i na farko da ake jarabta ta shine kullum yana cikin bakin ciki da damuwa, domin wanda kake damuwa ya samu, Allah ya bashi, kuma Allah zai ci gaba da bashi.
Mm. Kuma samu na nan.
Samun yana nan, samun yana nan, kuma Allah zai bashi.
Mm. Mm.
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ga zunubi, ko da yaushe ana rubuta ma zunubi. Duk lokacin da ka gane kai bakin ciki, asali idan musulmi yayi bakin ciki ana rubuta mai lada ne. Ma yusibul muslimu min hammin wala hazanin wala ghammin hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu anhu bihin ko bihi khataya.
Mm.
Annabi sai ya ce duk abin da yake samun musulmi na damuwa ko bakin ciki ko bacin rai, har da kayar da yake takawa, Allah yana karkare mai zunubi.
Mm.
Amma mai hasada zai bakin ciki kuma zunubi ake rubuta mai.
Idan mutum ya ma wani hassada a cikin zuciyarsa yana baƙin ciki da shi, to wannan baƙin cikin da yake bayan baƙin cikin kuma ana sa mishi zunubi.
Eh, bayan bakin ciki ana sa mishi zunubi. Kaga wuta biyu kenan, wuta ta duniya da ta lahira.
Lalle kam, tabbas.
Sadaka hasada mugun ciwo ne, hasada ciwo ne wanda yake kuma Allah ya mutane gaba an jarabce su.
Mm.
Wani mulki Allah ya bashi, wani yana munafasa da shi da mulki. In ka yadda Allah yake bayarwa ya bawa ne, ba a ce misali an yi zaɓe ka ga cewa an yi ma ba daidai ba, eh, ka je kotu ka yi kaza, amma haka kawai kana hasada ne, kana so ya mutu, kana so ya rasa, kana so duk a rasa gaba ɗaya, kaga wannan bai dace ba.
Mm.
Wani karatu Allah ya bashi, wannan yana mai hasada yana son ya tafi.
Mm.
Akwai hasada wadda musulunci ya yadda a yi, yana ce mata gibda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hasada sai ga abubuwa guda biyu. Na farko, mutum da Allah ya bashi Qur'ani yana karanta suwa dare da rana, sai ka ce dama ni Allah ya ba irin ilmin wani, dama ni Allah ya ba Qur'ani irin wani, ni ma in karanta irin nashi.
Mm.
Kaga ba cewa na wani ya tafi ba a rasa gaba ɗaya, a'a, shi yana fatan yayi munafasa ne yayi irin nashi.
Mm. Na'am. Eh.
Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu jayayya su jayayya a cikin irin wannan.
Mm. Mm.
Na biyu, mutumin da Allah ya ba dukiya yana cewa dare da rana yana yi saboda Allah, kana so kai ma Allah ya baka irin wannan dukiyar ba tare da tashi ta ragu ba, ko ba tare da tashi ta ko ba, kai ma kai irin aikin da yake yi.
Mm.
Wannan abu ne wanda yake musulunci ya yarda a yi. Amma kana burin cewa ni'imar da Allah ya wawa ni ta tafi, ni'imar da Allah ya wawa ni ta zube, wannan shi ake hasada ne, kuma ciwo ne mai muni ƙwarai da gaske, yana cikin cutukan zuciya.
Na'am.
Ciwo ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala siffanta Yahudawa da shi, ciwo ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala wanda aka wa annabi hasada, kuma hasadan tana kama kamar yadda za mu zo mu yi bayani daga baya.
Mm. Mm.
Shi wanda Allah ya wa ni'ima, shi ya kamata ya kiyaye kai ne daga hasada ta hanyar ɓoye ni'imar da Allah ya yi mai ga wanda yake hasada ta yi, dan ta hanyar karanta azkarus sabahi wal masa. Yanzu kana mutum hasada ko ya kasance duk aka karanta wa min sharri hasidin idza hasada da kai ake, kaga abin yayi muni.
Na'am. Mm.
Ana neman sharrin kai da ake neman sharrin shedan.
Gaskiya sosai.
Saboda haka hasada tana cikin manyan manyan cututtukan zuciya da ya kamata mu yi ƙoƙari mu nisanta, mu yi ƙoƙari mu gudana, mu yi ƙoƙari mu kasance muna kyautata zukatanmu, muna tsarkake su. Mutuna Annabi sassan ya ce duk mutum ya yi ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan za a rubuta mai digon baki har ya kasance zuciya ta koma baka gaba ɗaya. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ciwo na gaba wanda zuciya take da shi shine sabon Allah, sauran sabon Allah. Wannan kan haddith wala haraj, kai ta faɗi abubuwa da yawa. Ciwon zuciya, duk ciwon zuciya da za a magana yana da alaka da munafuci, kamar da muka yi magana, domin munafuci shine babban ciwo.
Mm.
Mace aure tana gidan mijinta tana magana da wani miji wanda ba mijinta ba, kaga wannan ba wannan alaka ma ce ta munafuci, domin ta ɓoye wani abu, ta fidda wani abu ga fili.
Mm. Mm. Tabbas.
Ba za ta so a san cewa tana waya da wane ba, wane yana da aure, yana alaka da waccan matan ta aure ko ba ta aure ba, kuma ba akan ba auren ta zai yi ba.
Mm.
Kaga wannan alama ce ta ciwon zuciya. Saboda mai? Saboda sabo ne na Allah wanda yake da alaka da munahuci. Ka nuna mutane abin da ke nuna musu ga fili, abin da kake yi a baya a ɓoye.
Mm.
Dukkanin zunubai suna cikin cututtuka na zuciya, wanda yake idan mutum ya ƙoƙari ya tsarkake zuciya, ya je ma Allah bi qalbin salim, da zuciya tsarkakiya, zai samu aljanna. Idan ya zo ma Allah da zuciya wanda yake kekesassan zuciya, to muna neman Allah tsari da haka, in ba wani rahama Allah ba to sai wuta, wanda kai dukkaninmu ita muke neman tsari da gare ta.
To akan makalla, me ya bambanta hassada da mugunta?
Akwai bambanci tsakanin hasada da mugunta. Mugunta kai za ka yi wa mutum, za ka yi ƙoƙari ka yi wani abu. Misali mugunta wani sai ka taba shi, in ya taba shi zan rama fiye da abin da ka yi min. Amma hasada shine kawai ni ko ba san wani wanda ke hasada bai ma san kana yi ba, kawai ko ban samu ba duk a rasa nake so. Ba dole ba ne mai hasada yana da hanya biyu guda biyu da yake samar da hasada ta take kai ga wanda yake wa hasada. Wani yana iya bin hanyoyi da dubaru kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi Annabi Yusuf, suka ɗauke shi da kansu suka jefa shi cikin rijiya suka nemi su hallaka shi. Wani ba haka ba ne, zai ji haushi ya kasance zuciya ta yana ta damu, ya faɗi wata magana da bata da kyau kuma zai yi ta kama ka. Don shi musulunci ya tanadi azkaru sabahi wal masa. Ya inganta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo yana wanka, yana da siffar jiki mai kyau, ya arshi tufafin shi yana wanka. Wanda daga cikin sahabbai ya gani sai ya yi magana, kai wannan jikin shi yana da kyau, kamar yana so shi ba a ce shi ke da wannan jikin. Sai rashin lafiya ta kama wancan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alama yaqtulu ahadukum akhahu, saboda me ɗayan ku zai kashe dan uwan shi, halla barak, inda dai ya ce masha Allah tabarakallah. Don shi malamai suka ce cikin maganin hasada ga wanda ya ji yana hasada wani, ya yi ƙoƙari ya yi mai addu'a ƙwarai, ya yi mai fata ƙwarai, ya ambace shi da abin ƙwarai, sannan kuma in zai faɗi ya ce masha Allah tabarakallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halla barak, inda dai ya ce masha Allah tabarakallah. Sadaka hasada babban ciwo ne, mugunta yana cikin ciwon zukata, amma mugunta ya danganta da irin inda ka yi muguntan. Wani yana mugunta ne ga wanda ya fara taba shi, in ya jira ma ya yi mai fiye da haka. Wani yana mugunta ga wanda a kasan shi kawai rahama ce da Allah yake janyewa cikin zuciyar mutane, don shi suke mugunta. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu rahama masu jin kai, Allah mai rahama shi ke musu rahama, ku yi rahaman na ƙasa wanda ke sama ya yi muku rahama. Ala kulli halin cutukan zuciya suna da yawa. Duk wani nau'in sabon Allah da ake yi cutar zuciya ne, domin yana haifar da baki a zuciya kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna. Kuma wannan bakin a zuciya shi ke taruwa ya sa zuciya ta zama baka gaba ɗaya, har ya kasance bata san wani abin kirki ba, bata san wani mugu abu ba, sai abin da take so ta yi na son rai. Duk abin da ya zo na son rai shi take an sa ta yi. Allah ya muna tsari ya muna magani.
Amin. To akan makalla wajen ƙarya, wasu malamai na cewa akwai ƙaryar da shari'a ta yarda da ita kamar ta halatta. Haka ne?
Akwai karare ba ɗaya ba waɗanda musulunci ya yarda da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce an yi rangwame cikin su a lokacin da ake faɗa tsakanin musulmi da kafiri da kafirai, ya kasance ka je ka yi ƙoƙarin nuna ma waɗanda ba musulmi ba cewa a jeshin nan na musulmi na da yawa, yana da ƙarfi kaza, kamar yadda dai aka wa musulmi a yaƙin Uhudu. Lokacin suka yaƙin Uhudu suka gama suka zaunata, kafirai suka sa wani ya zo ya samu musulmi yake ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ga mutane kafirai can sun taru adadin su yayi kaza, ku ji tsoron su, za su yi muku kaza. Fa zadahum imanan fa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Sai wannan ya ƙara mu ne imani, sai suka ce Allah ya isa muna, madalla madalla da madogara. To idan ya kasance a faɗa ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi a lokacin da ake jihadi, inda ake jihadi wanda ya cika sharuɗa, idan ya kasance kai wannan propaganda ka gaya ma wanda ba musulmi, ka tsorata su domin ya kasance an tsaida yaƙin, domin ya kasance sun tsorata sun tafi, wannan an yadda da shi. Na biyu, sulhu tsakanin mutum biyu da ke gaba, wani baya wa wani magana, wani baya wa wani magana, suna cikin haɗari. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga ɗan uwan shi musulmi bai mai magana ba, ya kau da kai, ya yi gaba da shi, ya kawace mai kwana uku, ba za a daga aikin su zuwa sama ba. To kana so ka yi wannan sulhu, to yana halatta ka yi ƙarya ka ce wani ko yana ambaton ka da alheri, wani yana kaza, wani yana son ka, shi ya shiga tsakanin ku da sauransu. Na biyu, ƙaryar da miji kewa matar shi domin a zauna lafiya, ba ko ce ƙarya ba, ba mutum ya je neman aure ya ce mata ina da gida ban da gida, ina da mota ban da mota, ina da certificate ban da certificate. A an zo zama ne tana buƙatan wasu abubuwa, sai an yi dubara, an yi wayo, sau ɗaya zan sau, insha Allah zan sau, babu matsala, ba ni sati ɗaya zan sau, ba ni sati ɗaya zan kawo, kuɗi za su shigo, kuɗi za su shigo, Allah za su shigo, Allah zai yi buɗi. Sai irin wannan musulunci ya yarda wannan ƙararren guda uku su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya istisna ya toge. Amma in ba su ba, ƙaryar da mutum yake yi tana da haɗari ƙwarai da gaske, kamar da muka yi bayani a can farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutanen da ake wa azaba cikin kabarin su har tashin kiyama, ya ce wannan masu ƙarya ne. Sannan masu ƙarya kowa yana buƙatar nisanci da masu ƙarya, Allah ya muna tsari.
Amin. To akan makalla cikin ƙarerayin da miji zai matarsa, akwai mutum ya sai abu ya zo ya ƙara masa farashi?
Ya danganta. Idan sai yayi haka ake zama lafiya, ana haka. Idan sai haka akwai da jama'a, ba ma matan ba kawai, da iyaye. Wasu malamai suna cewa da iyaye waɗanda ya kasance wanda Allah ya jarabta da iyaye waɗanda tsufan su ya kai, shekarun su ya yi nisa, da in ba ta baki ba da za a gamsar da su. Allah ya umarci ai musu ladabi, ai musu, wato yana halatta ya irin wannan. Akwai mutumin da ake ba da labarin ya je ya soma mahaifin shi nama ya kawo mishi, ya sa a baki ya aza kuka. Shi ya san ya ce a bashi nama mai taushi wanda za a zo ya aza kuka, ya ce ya zai bashi wannan mai zafi, sai ya anshi naman yana fushi yana fada, ya je ya juya ya sake wani takarda ya kawo mai, ya ce to alhamdulillah, kaga wannan yana halatta a yi mai irin wannan abin.
Na'am.
To ko mata ce ya kasance da fitina sosai, sai ka gaya mata wannan ai shine original, wannan ai shine na ƙwarai, wannan shine original da kake iya saye, wannan babu laifi domin a zauna lafiya. Muddin dai ba ƙarya ce aka yi ba domin a halasta haram ko a haranta halas ko a kai ga wani abu da ba haƙƙinka ba ne kake so a kai gare shi. Idan mu cikin waɗannan ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ruksa, to insha Allah akwai ruksa.
To a akan makalla wasu sukan ce hassada ba inda take da tasiri kuma tafi yawa kamar tsakankanin malamai. Kira makallahu, wannan magana tasu haka take ko magana ce kawai tasu?
Wannan magana ce wadda ake faɗi tunda kuma tana da alaƙa da haka. Malamai an ci cewa an hikaito, wasu sun fi hikaito, wasu malamai magabata sun fi hikaito cewa an ga shaidan da jaki kaza, aka ce mai na zaka je ka sayar, ya ce wannan na malamai ne, wannan sunan shi hasada na malamai ne. Malam wani ya taso, ina gani ya taso, bana so ya kai. Amma wannan mafi yawa na aukuwa ga malaman da ba malaman sunna ba. Malaman sunna tsakanin su babu hasada, ko akwai ta suna ƙoƙari su rufe ta a tafi daidai. Wannan ya auku tsakanin sahabbai da yawa. Sahabi zai fatawa, wani sahabi ya zo ya walwale, sahabin kuma ya yarda da wancan sahabin ya walwale, ko kuma a yi mai fatawa ya ce aje inda wannan. Wasu daga cikin tabi'ai sun ce muna zuwa da fatawa inda sahabbai, mu fara da wannan har mu zagayo gare shi, muka je ga wannan sai ce aje inda wannan, an je inda wannan ya ce aje inda wannan, aje inda wannan, aje inda wannan. Kuma sauransu suna wa sashen, suna wa sashe shaida da falala, suna wa sashe shaida da ɗaukaka, suna wa sashe shaida da cewa wani ya san fanni kaza kuma ya iya fanni kaza. Haka tabi'ai, haka wani suka zo bayan su, a imma guda huɗu, a wanda aka fi sani da immal arba, limamman mazhabobin Ahlus sunnati wal jama'a guda huɗu, haka suke. Kowane suna shaida mu wanda falala, kowane suna shaida mu wanda girma, kuma hakan ya kamata ya kasance. Malamai Ahlus sunna wanda muka sani manya manya na duniya a yanzu haka suke, wannan na shaida mu wanda falala, wannan na shaida mu wanda girma. A Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya rubuta littafi yawancin Hilyatu Talibul Ilm. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya zauna ya karantar da littafin. A ne lokaci ɗaya suke, lokaci ɗaya suke da ɗaukaka, lokaci ɗaya duniya ta ji su. Kamata ya wane ya soki wane, wane ya zagi wane, amma ya kasance wane ya rubuta littafi domin ya gwada mutane wannan littafi ya da girma da ɗaukaka, ya zo ya karanta ya koyar da shi. Irin Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen ya kai ga wata kalma sai ce ban sani ba, a je a tambayi wanda ya yi littafin. Kaga duk wani yadda da falala ne da yadda da ɗaukaka. Haka malamai akwai hasada cikin su, amma wayanda ba su a bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai da suke bisa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sahabbai da tabi'ai da malaman sunna da muka sani a duniya wanda suka biyo bayan su, kowa na wa ɗaya shaida. Zai yi shaidan ya sa wani abu cikin zuciyarka. Misali cikin cututtukan zuciya akwai fushi. Wanda bisa ya ce la ta gazab, kada ka yi fushi. Amma ba fushin ba ne wai ba za ka yi ba, a'a za ka yi fushi amma kada ka yi aikin fushi. Don shi Allah yana yabo ya ce wal kazimin al gaiza, da masu ɓoye fushin. Idan fushin ya taso sai ƙoƙari ka ɓoye shi. Zai yi shaidan ya zo ya nuna maka malam wani fa yana tasowa zai fika, malam wani zai cira ta zai tafi, sai ka ƙara yabon malam wani, ka ƙara faɗin falala ce a majalisin karatunka, ka gayyato shi inda ba a san shi ba, ka yi bai addu'a, ka yi mai fata alheri. Wannan abin da ya taso cikin zuciya ko ya taso ba zai fa'ida ba. Domin me? Domin ka bi sabubba da kake iya mallaka domin ya kasance ka kashe wannan wutar. Saboda lalle akwai hasada cikin malamai, akan ma kamar yadda faɗi ba malaman Ahlus sunna ba, ko da ta taso suna ƙoƙarin su rufe ta domin ya kasance sun yi koyi da magabata.
To akan makalla wasu na cewa su malaman Ahlus sunna nan fasul da kashi biyu. Akwai malamai na Ahlus sunna na can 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 da wuri. Akwai kuma na yanzu masu tasowa. To akan makalla ba ka ganin wannan magana da kake cewa babu hasada ga malaman da suka san sunna ta tsaya ne ga waɗancan malamai na farko, amma na yanzu waɗanda suke kiran kansu malaman Ahlus sunna ko kuma ake kiransu malaman Ahlus sunna ana samun hasada tsakaninsu?
Insha Allah muna fata har na yanzu din ma suna bayani ga nada.
Ai sunna ba sabuwa ba ce, tun waccan ce ta farko, kuma wayannan biya suke yi. Kuma sunna babu kage ciki, biya ake yi.
Na'am.
Duk wanda ya tsarkake zuciya ta na da ko na yanzu, muna fata ya samu falala irin wanda wayancan suka samu, domin falala ana samun ta da biya ne. Allah ya yi mu a wannan zamanin, ya yi mutane a wannan zamanin. Addinin musulunci da aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ake yi yanzu, sunna da aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ake yi yanzu. Saboda haka wanda ya kiyaye, ya tsaya, ya dage, ya irin haka can za a samu. Zai shi ya shiga yanzu. Misali yanzu abin da zai sa a iya gane haka, yanzu kafafen watsa labarai suna nan, duniya ta haɗe, za a yi sanin abin da wani yake ciki, za a yi sanin abin da wani yake ciki. Amma har malaman na yanzu waɗanda muka sani aka shidan ma ilimi, aka shidan musu salahi, aka shidan musu sunna, har yanzu mu ga wani abu da ke nuna akwai hasada tsakanin su ba, tsakani da Allah. Suna ƙoƙarin taushewa, suna ƙoƙarin aiki da abin da ya kamata. Hasada shine kana burin a ce malam wani ya rasu saboda ya ci haka ya tashi, kana burin a ce malam wani bai iya ba. To malaman da muka sani na sunna, to har yanzu mu je a fili ya bayyana ba. Zai yi ɗaya biyu wani abu ya taho, wannan kuma aikin shedan ne, babu wanda an masumi, ba za a rasa ba.
Ba a
Amma insha Allah Allah zai tafiyar da shi. Kuma ko cikin magabata an samu irin wannan tsakanin Imam Malik, akwai ɗaya daga cikin ruwa wanda Imam Malik ba su shiri da shi, yana faɗin wasu maganganu game da shi, shi ma yana faɗin wasu maganganu, amma wannan bai sa ya taɓa ikhlasin ɗaya daga cikin su ba. Amma shedan yana shiga domin ba masumai ba ne.
Na'am.
Amma muna fatan har malaman Ahlus sunna ne wannan lokacin ya kasance suna bisa minuwa, suna bisa hanya na magabata. Allah ya samu dace.
To akan makala kamar wasu sukan ce wuri na biyu kuma da hassadan ke samun gindin zama da kuma ma daudar zuciya shine tsakankanin mata biyu, uku, huɗu da suke ƙarƙashin mutum guda. Su waɗannan abin da ke faruwa tsakaninsu ana iya kiran shi hassada ko kuwa mugunta ko kuwa kishi, ko ya za a kira shi?
A wannan ba hasada ba ne, wannan kishi ne, kuma musulunci ya yadda ai kishi. Mata Annabi sallallahu alaihi suna kishi, mata Annabi sallallahu alaihi, Aisha ta yi ta nuna kishi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ya gyara mata ya ci ga yadda zaki, bai taba hana ta ba. Wata ran Annabi sallallahu alaihi yana ɗakin ta aka rasa abinci, ba an yi baki ba abinci, wata da ce ummatul mu'min ta yi abinci ta kawo. Ummu mu'min Aisha tana fitowa ta ga abinci an kawo daga ɗakin wata ba ɗakin ta ba, ta fasa kwanon, ta fasa abincin, amma da abinci a ciki.
Da abincin a ciki.
Annabi sai ce ya Aisha, ta'amun bi ta'amin wa ina'in bi ina. Ya Aisha, abincin mutane zaki biya, kuma ƙwaryen mutane da aka sa abinci ciki zaki biya. Amma Annabi sai bai ce ke kishin ki yayi yawa kada ki kishi ba. Haka wata ran suna zamne da suna kwance da ita a cikin ɗaki, hadisi na cikin Sahih Muslim, sai mala'ika Jibril ya zo ya kira shi. Da mala'ika Jibril ya zo ya kira shi, ya tashi ya fita a hankali, ya ɗauki takalmin shi ya fita a hankali. Aisha ummi ta bi shi, sai ta ga cewa ya je baki ne makabarta ya yi ma wayanda suka rasu addu'a. Da aka dawo ya tambaye ta ya aka yi, da ya gane cewa kishi ya jata, ya ce kina jin tsoron Allah da manzon shi su yi miki zalunci ne? Sai Annabi sai mata bayanin ga abin da ya yi, amma da tsayi duniya bai taɓa hana ta kishi ba. Mace da ƴan uwarta ta yi kishi ba laifi ba ne, amma ta yi kishi na shari'a. Kada a kishin ta nemo ta shiga malamai, kishi ya sa ta shiga malamai, ta shiga bokaye, ya sa ta yi wani illa irin yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi mai nabi dan halaka shi ko yin wani abu haka. Amma kawai tana kishi, wance ta kyauta ma mijinta, ni ma ina so in kyauta ma mijina kamar yadda wance kyauta ma mijinta, wannan ba laifi ba ne. Sannan wannan ba kishi ba ne wanda shari'a ta hana. Kishi wanda shari'a ta hana shine kasance cewa kai yi ƙoƙarin cuta ma wani, ƙoƙarin cuta ma wani, wannan shine haramun. Amma kishi tsakanin mata abu ne ma wanda ake yabo. Wani sahabi da ake ce masa Sa'ad ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, idan mutum ya iske mutum da matar shi, idan mutum iske mutum da matar shi, idan ya ce ya je ya kira shaidu kafin ya zo mutumin ya tsere, idan ya kashe mutumin kuma ku ce za ku kashe shi domin babu shaidu babu kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi sai ce haka ne, haka littafin Allah yake. Sai ce amma ni Annabi idan na iske wanda matata ba zan yi haƙuri ba, kashe shi zan yi. Sai sahabbai suka ga ya wannan yana wa Annabi sai yana magana, yana magana haka, ya ce shi ba zai yi haƙuri ba. Sai Annabi sai ce ata'jabuna min ghirati Sa'ad, wallahi inni la aghyaru minhu wallahu aghyaru minni. Kuna mamaki da irin kishi da Sa'ad yake da, wallahi na fi shi kishi, Allah ya fi ni kishi. Kaga Annabi sai ya faɗi cewa kishi siffa ce ta ƙwarai. A cikin wani hadisi ya ce al-dayyus bai zai shiga aljanna ba wanda baya kishin matan shi, duk abin da aka yi baya kishi. Yana wannan rashin kishi ya ɗaya daga cikin cututtukan zuciya, wata shubha da ake jefa wa mutane wanda ke alaka da mutanen da ba musulmi, musamman Turawa, shi ke kawo haka. A jefa maka, a nuna maka bature zai iya zuwa da matar shi da cikin jama'a, za a iya komai da matar shi, zai iya sakin matar shi, ko za ta iya abokani, za ta iya matan bature za ta iya fita da wani bature su je su yi tahiya kwana ɗaya kwana biyu, za su iya fita su je club tare, za su iya. To akwai irin wannan shubohin da irin wa'annan abubuwa wa'anda ba musulmi musamman na ƙasashen yamma ke jefa musulmi, shi ma yana cikin cutukan zuciya da ya kamata mai magana shi tun ɗazu wannan magana ta jawo shi. Yanzu misali A ƙasashen Turai an kai ga cewa babu addini kawai. Mutane da yawa suna ɓoyewa da ce ni addinin Kiristanci nake, amma mafi yawan mutane, bincike ya nuna kashi 65 cikin samari da ke ƙasashen Turai ba su da addini. An jawa musu shufar babu Allah, ba wanda ake bauta ma. An jawa musu shufar babu wuta, babu aljanna. An jefa musu shufohi, za a jefa musulmi, a jefa mai shufa, a nuna mai cewa an ce annabi ya yi Isra'i da Mi'raji, ya je ina? Kowa ya yadda, misali cikin jama'a musulmi, da wanda yadda Allah na sama da wanda Allah bai yadda Allah na sama, kowa yadda an yi Isra'i da Mi'raji, an je da annabi sallallahu alaihi wasallam sama. Amma sai a zo a samu cewa kai yanzu ka je a sama, aka je sama aka yi yaushe, aka je sama aka yi kaza kaza, saman nan ko an tafi ba za a ga komai ba kaza. Kaga irin wannan shufa ce wanda ake jefa wa musulmi, wanda ke maganin ta shine musulmi ya yi ilmi. In mutum ya yi ilmi addinin musulunci ya fahimta, na san cewa wannan addinin imani da shi ya gini ne akan imani da gaibu. Lokacin da farko suratul Baqara Allah na faɗin sufofin mu'minai, sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Kaga magana sallah, aka ce wanda ke imani da gaibi. Lalle Allah ba mu taba ganin shi ba, amma mun yadda akwai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mu da muka zo daga ba mu taba ganin shi ba, amma mun yadda an yi shi ya wuce. Mun yadda akwai mala'iku da ba mu taba gani ba, mun yadda akwai ranar lahira ba mu taba gani ba, da ba mu taba gani ba. Don haka waɗanda ke ɗauke da irin waɗannan cutukan kamata su kusanci makaranta, su kusanci malamai, sai su samu warakar su. Qur'ani yayi magana komai, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana komai. Wanda ya kusanci makaranta, ya kusanci malamai, zai samu waraka daga ciwukan da ke da shi. Allah ya ba mu waraka daga ciwukan da muke da su na zahiri da baɗini.
To amin. Akan maka lawo, kamar waɗanda su kuma suke da yawan tunani a zuciyarsu, wani lokaci har tunanin ya wuce ƙa'ida. Lokaci za a ga mutum yana zaune yana ta tunani, har tunanin da zai furta abin da yake karantawa a zuciyarsa, to da ƙila wani ma ya ɗauka ya bar musulunci. Ita ma wannan cuta ce ko menene shi?
Wannan cuta ce wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan zai zo ya samu ɗayan ku, ya dinga sa mai wa'annan tunanin cikin zuciyar shi har ya kai ga ce mai waye halicci Allah. Sai ce idan ya ce muku haka, ka ce la ilaha illallah, wannan shine ka fara wannan tunanin. Wannan musulmi bai kamata ya ba kai ne yayi wannan zurfin tunani ba, domin in ka shiga wannan zurfin tunani kace za ka yi amfani da hankali, to ɗayan biyu ne: idan hankalinka na ƙwarai ne gare ka 100%, to zai daidai da abin da nasi ya zo da shi. Idan kuma hankalinka gurɓatacce ne, to zai kai ka ga gurɓata. Don shi malamai da yawa suka yi magana cewa al'aqlus salim bai saba ma al-naqlus salim. Idan nasi ya inganta, ayar Qur'ani ta inganta, da san manzo Allah sun inganta, to hankali na ƙwarai baya saba mata. Hankali da ya saba mata sai dai ya kasance gurbataccen hankali ne ko gurbataccen tunani ne. Saka maganin waɗannan abubuwan duk shine a kuma makaranta, a kusanci malamai, a kusanci ma'abuta ilimi, a karanta Qur'ani, a yi azkar na shari'a, a san cewa wannan addinin musulunci yana tabbata ne akan imani da gaibu, yana tabbata ne akan mika wuya, yana tabbata ne akan yadda da abin da aka gaya muna ba sai mun gani ba. Don shi sahabbai magabata suka yi nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana zaune a majalisin shi yake ba da labari, yake cewa wani mutum ya zo da shanuwa yana tafiya da ita, ya hau shanuwa. Shanuwa sai ta ce inni lam ukhlaq li hadha innama khuliqtu lizar, ni ba halicce ni domin a haure ba, watan shanu an halicce su ne domin noma, ce ni an halicce ne domin in yi noma, ba an halicce ne ba domin in a haure. Waye taba ganin shanuwa ta yi magana? Sai mutane da aka ce subhanallahi aw baqaratun tatakallam, saki ya tabbatar ma Allah yanzu shanuwa ke magana. Sai Annabi sai ce wa ana uminu bihi wa Abubakar wa Umar, ni na yadda Abubakar ya yadda, Umar ya yadda, kuma Abubakar bayan nan, Umar bayan nan wannan lokacin. Sai mun kasance muna gaskatawa da abin da Allah ya ba mu labari, Annabi sai ya ba mu labari mun yadda. Da an ce muna ga matsayin musulunci akan abu kaza, musulunci ya ce akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, za a mutu, za a tada mutane a cikin kabari. Biyu da wani zo yana tunani binciken zamani ya nuna idan mutum ya shiga kabari ba za a iya tada shi ba, binciken zamani ya nuna ba iya wata rayuwa. Waye rayuwa ta farko? Wanda ya rayuwa ta farko shi zai sake tada mutane. In an kawo abin da bai da misali, yin shi daga farko ya fi wahala bisa ga tada shi daga farko. To wanda ya yi qul ansha'a allazi khalaqahu, ansha'a, kace Allah tabaraka ta'ala wanda suke musun za a tashi, sai ce wanda zai tashi wallazi ansha'a awwala mara, shine wanda ya kagiran daga farko babu shi, shi zai yin shi kamar yadda ya kage shi daga farko, shi zai sake maimaitar da shi. Don haka wa'annan shubuhin maganin su a yi makaranta, a kusanci malamai, a karanta Qur'ani, a fahimce shi, a miƙa wuya. Sahabbai haka suke, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu sun yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta wasiƙa ya ba wata mata cikin mutanen Madina cewa ta kai wa mutanen Makka ta gaya musu cewa Annabi zai zo ya yaƙe su.
Aka sauko da wahayi aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Ali bin Abi Talib, shi ne ɗaya daga cikin sahabbai, na tsammanin Zaid bin Haritha ne. Annabi ya ce ku je tana waje kaza ku an shi takarda kaza tana gunta. Da suka je ba su ga takarda ba, sun juyo suka koma. Ali bin Abi Talib, tunda Annabi ya gaya mata takardar na gare ki, takardar na nan gare ki, kuma ta fisuwa a cikin tsoronta a cikin kitson da ta yi. Wanda ke nuna cewa sahabbai sun yadda in Annabi ya gaya musu ko sun ga zahiri ba haka ba ne. In Allah ya ce mana za a yi tashin kiyama, Annabi ya ce mana za a yi tashin kiyama, Allah ya ce mana za a yi ni'imar kabari da azabar kabari, ko da wani ya ce ai bincike ya nuna, ai bincike bai kai abin da Allah ya gaya mana, bai kai abin da Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana ba. Zaka kusantar makaranta karatun Alkur'ani shi ke sa mutum ya fahimta, kuma shi ke sa mutum ya nisanta daga cututtukan zuciya. Wallahu ta'ala alam.
To akan makallahu, kafin mu buɗe layukanmu, kamar yadda muka yi bayani a shimfiɗar wannan majalisi cewa bayan malam ya karanta mana waɗannan cututtuka, zai kuma karantar da mu magungunansu, wanda ke da buƙatar Panadol a bashi irin na musulunci, wanda ke da buƙatar watakila ja da yalo a bashi irin na musulunci. To akan makalla, waɗannan cututtuka musamman irin su hassada, munafunci da sauransu da riya, menene suna da magani ƙwaya ɗaya ne ko kowace cuta tana da maganinta?
Suna da magani ƙwaya ɗaya, kuma kowace tana da maganinta. Magani ƙwaya ɗaya da gare su shine Alƙur'ani. Wanda ya lazanci Alƙur'ani da karanta ta da fahimtar ma'ana ta, to Alƙur'ani zai mai maganin dukkan cututtukan da yake da su a zuciya.
Na'am. Mm.
Qur'ani Allah tabaraka ta'ala ya sako nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Muna saka su ga cikin Qur'ani abin da yake magani ne, abin da yake kuma rahama ne.
Mm. Na'am.
Don haka idan mutum ya lazanci karatun Qur'ani to zai samu waraka da duk waɗannan cututtukan. Na ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu, mutum ya samu ƙoƙari, mujahada na ƙoƙarin wallazina jahadu fina da nahdiyannahum subulana.
Mm.
Mutum ya ƙoƙarin hana kai ne wani abu wanda yake zuciya tana so. Lokacin da aka halarci aljanna, Annabi sai ya faɗa, ya ce an halarci aljanna an kewaye ta da abubuwan kyama, an halarci wuta an kewaye ta da abubuwan shawa.
Mm.
Wanda ya hana kai ne abubuwan shawa, ya hana kai ne abubuwan da ke ja zuwa ga wuta, ya yi ƙoƙarin wannan mujahada, babu wani face na shawa wani abu da bai da kyawu, babu wani face na shawa saba ma Allah, babu wata rai da aka halitta face tana shawa wasu abubuwa na duniya.
Mm.
Wanda ya ƙoƙari ya hana ma kai ne yin riya, ya ce mutanen nan za su yaba, in ni karatun Qur'ani za su ce na iya, in ni karatun hadisi za su ce na iya, in ni kaza za su ce na iya, bai yin ƙoƙarin ya hana ma kaina duk abin da zai sa ya kasance na yi ne saboda su, in yi saboda Allah. Duk abin da za su bani Allah zai bani wanda ya fi shi, duk abin da nake so su kare min Allah zai kare ni min fiye da shi, duk abin da suka riga suka bani Allah riga ya bani wanda ya fi shi.
Mm.
To koma ma Allah, karatun Qur'ani, koma ma Allah, yadda da shi, mujahada a rayuwa. To wannan shine maganin dukkan cututtukan. In za ka tashi zaka wani sabon Allah, ka tuna cewa Allah yana ganin ka, Allah ya halicce ka. Wani mawaki ya zo inda Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce min waƙa, ya ce za ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawta walakin qul alayya raqibu inna Allah la yaghfalu sa'atan wala ma yakhfa 'an nasi anhu yajibu. Yace idan ka ɓoye watan kana kai kadai a waje babu kowa, kada ka ce na ɓoye ba mai gani na, ka ce mai tsananin muraqaba, mai tsananin ji da gani da zama tare da mutane yana nan tare da ni. Allah duk abin da ake baya koyuwa gare shi ko da kyaftawa gira ne, kuma baya gafala ga abin da mutane ke aikatawa. Imam Ahmad saboda tsoron Allah ya tashi ya shiga ɗaki ya rufe yana ta maimaita waɗannan baitukan. To idan kana da muraqaba, ka san duk abin da kake Allah yana tare da kai, duk abin da kake mala'iku na rubutawa, sannan Allah yana jarabtar ka. Duk abin da ka ji na zafi ka daure saboda Allah, Allah zai baka wanda ya fi shi. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Annabi ya ce duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah zai bashi wanda ya fi shi. Idan ka san wa'annan za su yi maka maganin wa'annan cututtukan na zuciya. Sannan ya danganta ko wani ciwo aka ɗauko da nashi magani.
Mm.
Maganin munafuci shine gaskatawa. Duk abin da Allah ya faɗi, duk abin da Annabi ya faɗi na yadda. Yanzu magana wani ya zo min, ba wanda ya girman Allah da Annabi a zuciyata, babu wanda zai ban kamar Allah da abin da Allah zai bani, babu wanda ke da falla ɗaukaka wajena kamar Annabi. Duk abin da suka faɗi na yarda da shi, to ka samu maganin munafuci. Haka nan maganin riya shine yi saboda Allah, shine ikhlasi. Da san tanadin da Allah ya wa masu ikhlasi.
Mm.
In mutum yana da ikhlasi yayi aiki, Allah zai ninninka mai lada zuwa ninki Allah ɗaya sai iyaka, zuwa ninki 700, zuwa abin da Allah ya Nufa zuwa ninki alhasanatu bi ashri amsalha, zuwa ninki 10, zuwa abin da Allah ya ga dama. Saboda haka in muka kyautata niyya, ya kasance cewa mun yi saboda Allah, ka kawo Allah gaban ka, babu abin da yafi kawo Allah gaban ka, ya zan don Allah nake, ina jin girman Allah, to ka samu maganin wannan. Maganin hasada kuma ka san Allah ke rabawa, Allah yake bayarwa. Allah da ya ba wani in je in roƙe shi Allah ya bani, in wani ya rasa ba ni shi da nawa zan samu ba. Mutum nawa suka rasa kai baka samu ba, mutum nawa aka jarabta da bala'i kai kana nan abin da aka jarabce su aka karɓa gare su Allah bai baka shi ba. Don haka kuma ma Allah da sanin cewa Allah yake bai, Allah yake hanawa. Idan wani ya samu na yi hasada shi, ba da shi nake faɗa ba, da Allah nake faɗa wanda ke bayarwa, kuma Allah zai ci gaba da bashi. Kuma ni wannan hasada ni tana iya sa a hana. Misali an waɗanda suka wa annabawa hasada, wanda Yahudawa da suka wa annabawa hasada, bai sa aka Aisha hasada da annabcin da Allah ya ba annabawa ba. Annabawa suna nan da annabcin su, ba abin da ya kara musu girma da ɗaukaka. Su da suka yi hasada kuma sai taɓewa da hasara. Allah ya muna magani. Kowace cuta tana da nata magani, amma babban magani shine kuma ma Allah karatun Qur'ani da kuma ma Allah da neman fahimtar Qur'ani da kankantar da kai. Idan mutum ya insha Allah ya samu maganin waɗannan cututtukan, Allah ya muna maganin su.
Amin. To akan maka lawo, cutar zafin zuciya fa me maganin ta?
Cutar zafin zuciya yawan karanta Qur'ani da a'udhu billahi min sharri, cutar fushi kenan. Annabi sallallahu ya ce idan mutum yayi fushi, idan mutum shi ga sunna ta zo da abubuwan da yake yi. Na farko Annabi sallallahu ya ce wanda yake tsaye ya zauna, wanda ke zaune ya kwanta, sannan ya yi arwalla. Idan mutum zuciya ta yi zafi, wani ya yi mai kaza, ya hasala da wani, to ya yi arwalla. Idan ya yi arwalla da ta wani riwaya ya yi wanka, idan bai yi wanka ba ya yi arwalla. Domin me? Domin fushi daga shedan ne. Su ita kuma ruwa tana kashe wuta, shi da halitta shi daga wuta ne, wuta ruwa kuma suna kashe wuta. Sannan akwai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi sallallahu ya ga wani zuciya ta yi zafi, ya do fushi, yana faɗa da wani, sai Annabi sallallahu ce na san addu'ar da in ya karanta ta zai abin da yake same shi zai tafi. Aka ce wace addu'a ce? Ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka wanda ke saurin zafin zuciya da faɗa da fushi, idan yayi wanka ko yayi arwalla, mataki na ɗaya kenan, ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafin hakan shine mataki na farko. Sannan yana tsaye ya zauna, idan yana zaune ya kwanta, sannan wanka ko arwalla, wannan suna tafiyar da zafin zuciya kuma suna tafiyar da fushi. Wallahu ta'ala a'lam.
To alhamdulillah jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun saurari karatu daga bakin Sheikh Jabir Sani mai hula daga jihar Sokoto, wanda ya mana karatu kan abin da ya shafi cututtukan zuciya ko zukata. Ya fitar mana da cututtukan, sannan kuma ya ba mu magungunan su. Fatanmu Allah ta'ala muke roƙo ya yaye mana cututtukan da ke damunmu a cikin zukatanmu, ya kuma amfani da mu da karatun da malam ya mana. Shi ko malam Allah ya saka masa da alkhairi. Kafin mu karanta lambobin da za a lalibe mu, akwai karatu da malam zai guda biyu, ɗaya na mata, ɗaya na maza. Su ne karatutukan da zai yi insha Allah ta'ala. Waɗannan karatutuka malam zai yi su ne ranar Lahadi, ba gobe Juma'a ba, ba kuma jibi Asabar ba. Ranar Lahadi wanda ya zo daidai da 27 ga wannan wata na 12 a kalandar miladiya 2015, ko kuma 15 ga watan Rabiul Awwal a hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1437. Zai yi wannan karatu ne a Rigasa, a masallacin Anas bin Malik, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya da ke Rigasa, tsakanin sallar magariba da isha'i na ranar Lahadi, in Allah su ya yarda, ba gobe Juma'a ba kuma jibi Asabar ba, ran Lahadi. Sannan karatun mata zai zo washe garin Lahadin, wato Litinin da safe ƙarfe 10 na safe insha Allahu, duk dai a wannan masallaci na Anas bin Malik wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya da ke Rigasa. Karatun mata ran Monday, wato ran Litinin mai zuwa insha Allah ta'ala. Kafinsa kuma karatun maza ranar Lahadi tsakanin sallar magariba da isha'i a wannan masallaci. Waɗannan su ne karatutukan da malam zai yi, dukansu guda biyu kuma a unguwa guda. Ga lambobin da za a bugu a tambayi malam akan wannan karatu da ya yi idan har akwai buƙatar tambayar abin da ba a fahimta ba. Ana iya neman mu a 081 4568 7335 da kuma 081 03 758912. Lambobin su ne 081 45 68 73 35 ko kuma 081 03 75 8912. Waɗannan dukansu lambobi guda biyu lambobi ne na wanda maza za su yi amfani da su. Sai kuma lambar da mata za su yi amfani da ita, ita ce 080 7923 8102, wato 080 7923 8102. Kuma duk wanda ya bugo da Allah ya ƙoƙarin rage akwatin rediyon sa ko na talabijin ɗinsa, ko kuma ya nisanta da shi, sannan kuma ya tafi kai tsaye zuwa ga abin da malam ya mana karatu a kai. Ko masu gaisuwa sun bugo su gaida malam su yi haƙuri, in dai gaisuwar malam ne a bar mai tambaya ya yi, kai da kake da buƙatar gaisuwar ka bugo daga baya ka gaida malam ko kuma ka same shi wurin karatu insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malam, barka zuwa.
Na'am, wa ke magana?
Suna na Hussaini Kafin Kabala Fasto.
To muna jin ka Husaini.
Abin da nake son tambaya a kai shine akan ƴaƴan Annabi Adam.
Na'am.
Na magana wanda ya fara wanda ya fara kashe wani.
Na'am.
Wasu malaman na ji suna cewa akan maganar zakka ne. Wasu kuma malaman na suna cewa akan maganar aure ne. Ina so a ƙara fahimtar da ni yadda abin yake.
To malam zai amsa maka insha Allah.
Allah ya yi malam gida lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ala Abdurrahman, barka da dare.
Na'am, barka dai.
Kana tare da Lawan Ladan Uda.
To Lawal, muna jin ka. Lawal, muna jin ka. Lawal, kana tare da mu? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka dai.
Malam kuma da ya tako da kai mai gabatar da hukumar gidan wannan talabijin da rediyo, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
To kullum suna na dai Kabiru mai rediyo da birika, amma na garin yan daɗi.
Na'am.
To malam, wannan tambaya bayani da kai malam, wai kamar to malam dan kulifa wanda ya fi mai abu naci mai saya abu ya sai shi kuma yana malam mutum ne wanda shi ba zai iya ta ma ba, sai ya wanke rigar shi har ya tafi wajen wani mai dan kasuwa babba ko mai kuɗi. An kuma abin da zai yi kawai in an ka kai mai talla za ka za a ko an je shago shi ya bata wannan cinikin ya riƙa gyara wannan alhaji wanda yake wannan alhaji ko karkacewa ya malam shi ba zai taso shi ba, sai dai bashi a haka ko ya riƙa sa shi wata hanya wadda bata dace ba. Malam, to irin waɗannan su kuma meye masa a musulunci? Da fatan ba fahimtar tambaya ta.
Eh, mun fahimta.
To Kabiru mai biro ya tashi lafiya malam.
To Allah ya sa malam Kabiru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Aisha, unguwar Ma'azu.
To muna jin ki.
Wata tambaya nake so amma ba wadda ta shafi wanda aka yi ba, wa'azin da aka yi ba.
To ki turo a kiyo text a wannan layin da kika kira yanzu.
To shi ke.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Ina magana Ismail.
Na'am?
Ismail.
To muna jin ka Ismail. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Ina magana da Muhammad Haris daga Hanyar Gasa.
Muhammadu Harisu, muna jin ka.
Kamar yanzu mutum ne ya fara yin wani aiki don Allah yake, kamar a misali ya fara karatun Alƙur'ani ko sallah. Farko da ya fara yana yi don Allah ne.
Eh.
Sai kuma idan sai da wasu kuma a gefen sai ke ɗan ya samun tunani zai ƙara kyautata abin saboda yana so ya yi sai
Malam zai gaya maka matsayinsa insha Allah. To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Safiya ce, maman Nana.
To Safiya, muna jinki.
Ina magana ne akan yanda yarinya ce take tambaya cewa wato Ubangiji shi waye shi ranar, sai nake fahimtar da ita cewa ma ga ina so malam mun ƙarin bayani yanda zan wannan.
Ok, yarinya ce ta yi. To ai malam kamar ya magana akan irin wannan tambayar cewa bai kamata ana yi ba ko? Kin ji lokacin da malam ya faɗa haka?
Eh, na ji.
To amma da kina son malam ya miki ƙarin bayani?
Eh, dan yadda zan fahimtar da yarinya.
To malam zai miki insha Allah. To mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Kuna magana da Mamar Jafar ne daga hayin ɗan Mali.
Tambayar ki.
Da Allah yana so yi malam tambaya ne akan maza masu yawan saurin fushi ga matansu.
Na'am.
Idan ita macen ita ma zuciya ko in ce sharin shi ne ya sa har ta ansa ta faɗin maganar da ya sa suka hasala. Shin me matsayin shi ko mijin da ya sa abin ya faru me matsayin shi?
To malam zai gaya miki insha Allah.
To da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A rage rediyo ko TV.
Ina Abdurrahman.
Na'am, barka dai.
Na ku barka da haka.
Na'am, wace magana?
Ina magana da Hayatu Raki daga nan Gaisi.
To Malam Yahaya, muna jin ka.
Ina malam barka da zuwa.
Na'am.
To na ji bayan da malam ya game da hassada.
Na'am. Da sauran cututtukan zukata.
Na faɗa min ƙarin bayani.
Na'am.
An ce akwai da ake ce mace, akwai wanda ba a ce mace ne.
Na'am.
Ai hassada mai kyau akwai mara kyau. Shi ake so malamin ya bambanta da wata hassada ce mai kyau wacce ce mara kyau. Domin ni abin yana sani a cikin duhu.
Eh, ai ya bambance, yana jin baka ji ba, sai dai ya ƙara.
Eh, to malam da Allah ban ƙara bayani da wanda mara da ƙarshe ba.
To ba damuwa Malam Yahaya.
Na gode. Tashi lafiya. Ya karatu.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, kun wuni lafiya?
Lafiya, da muke magana?
Ina magana da Fatima daga cikin Nufawa.
To me ya tambayar ki?
Malam, tambaya na shi ne, ni dai a rayuwata in na ga mace kamar tana gidan mijinta haka, sai ya dinga bani sha'awa, sai ya ce to ni kamar ni dai to ga ce ni in ka yi aure mutum da haka. Sai in dinga tunani a raina, amma kai ne kake zaune a ɗakin ka kana tunani, amma nan ba hasada ba ne ba nan ko.
To malam zai amsa insha Allah. To Allah ya samu gode. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Kana magana Lawal mai zai da rediyo mai masallacin unguwar Bosco.
To muna jin ka, Lawal.
Ina malam barka zuwa wani wuri mai tarin albarka.
Na'am.
Ina son malam Allah ya ji hankalin irin mutanen na masu hasara ga abin da Allah ya wa wata, saboda sun ga an ci bai amma sun ga wasu na ta hasara Allah ya baka. Allah ba da hankalin su don cewa ko da Allah ne.
Masu ma mutane hasada akan mene?
Akan abin, akan misali kamar idan Allah ba ka abin duniya haka, ka zo kawai tun ya tafi kawai na hasara ta irin wanda bai dace ba.
Na'am.
Wanda Allah ya ji hankalin su. Da komai Allah ke yi.
Na'am. To malam zai jawo hankalin su.
Fatan Allah ya bai da malam gida lafiya, su tashi lafiya da gidan mutum da zuwa cikin unguwar Bosco.
To Allah ya sa mun gode ƙwarai, Malam Lawal. A aka maka lahu Usaini yayi da Usaini kafinta daga Kabala Costain. Ya ce maganar kissar ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ya ce ya ji wasu malamai na cewa sanadiyar wannan kisan da kuma abin da ya faru akan abin da ya shafi zakka ne, Wasu kuma na cewa kan abin da ya shafi aure ne. Ya ce to wanne ne gaskiya?
Dukan guda biyu ne. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi kissa a cikin suratul Ma'ida, watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. ‘Ya'yan annabi Adam guda biyu akan aure ne, amma abin da zai sa a gane wanda zai auren yarinyar shine wanda ya ba da wata kamar zakka ko wata sadaka wanda wuta ta canye tashi, shine alamun Allah ya karɓa. A lokacin da dukiya idan Allah ya karɓa kai sadaka ko zakka ko ba da wani abu, misali ba za a ce zakka ba, zakka shine abin da za a ce a duk shekara ka cire kaza, amma dai wani qurban, wani abin gubatar suwa ga Allah, kamar da ake ba Allah zakka ana tsammani ya karɓa, kamar da ake ba da sadaka ana tsammani ya karɓa.
Na'am.
To idan wuta ta canye shine alamun a karɓa, to wuta ta zo ta canye wannan.
Cewa an amsa.
Don haka kamar yadda ce sadakan ce kuma akan aure ne, wallahu ta'ala alam.
Na'am, to sai Kabiru mai biro yan daɗi yake cewa akwai wasu mutane waɗanda suke ɓata ciniki don dai kawai su riƙa daɗaɗa ma manyan mutanen da suke tare da su rai. Sai su kuma menene ke cikin zukatansu?
Wannan shi ake ce ban najashu. Annabi sallallahu alaihi cikin har abubuwan zuciya da ya hana ya ce wala ta najashu, kada ku yi najashu. Najashu cikin shukan zuciya, misali shukan zuciya na wanda gaɓɓai ke aikatawa.
Na'am.
Najashu shine ka zo ka yi kore, in ma ka yi yadda abu zai ƙara tsada domin mai saye ya saye da tsadan.
Mm.
Misali ka zo ka daɗa ma ɗayan rai, ka ɓoye ma ɗayan aibi. Ka zo ka ce ma mai wani ya zo, ka zo ka sayi, ka ce ka sayi ₦1000, kuma alhali wannan abin ₦800 yake, sai a ce ba a ban maka ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai wani ya zo sai a ce kaga wannan ya sayi ₦1000, a ban mishi ba, kai kawo naira 1000 an ban ma, ko kawo ₦900.
Mm. Na'am.
Ko kuma ka kore mai saye, ka nuna cewa kai ka zo inda nake, wannan ana ce mai bai'un ala bai, kuma wani nau'i ne na dish.
Mm.
Ka ce ka zo inda nake, zan ka na san waje kaza za a sayar a ₦800, wata don ka janye shi.
Don ka janye shi.
To irin waɗannan abubuwa ne wanda musulunci hana, ba su da kyawu.
Mm.
Ƙarshen hadisin sai annabi ce kunu ibadallahi ikhwana, ku da ƴan uwan Allah, ku ƴan uwan juna bayan Allah.
Mm.
Wato duk abin da zai zama cikin zuciyarku wanda zai sanya hasara ko wani ya ji haushin wani, shine musulunci baya so.
Mm.
Irin wannan aikin yana ciki, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, to alhamdulillah, Muhammad Harisu daga Rigasa ya ce akan makallahu idan mutum ne yake yin aikin ibada misali kamar sallah ko karatun Alkur'ani, ya fara wannan aiki na ibada da kyakkyawan zuciya kuma ya tsarkake ibadansa zuwa ga Allah. To amma kuma kafin ya kare sai shaidan ya shigo yana raya masa cewa to ya kyautata abin ya ƙara gyara shi, sai yayi hakan. Wannan riya ya shiga ciki, sannan me hukuncin wannan aiki da ya yi wanda ya fara shi da yi don Allah kuma ƙarshe ya shigar da wani abu mai kama da riya?
Wannan na farko, idan shaɗan ya zo yana ta ce mai ka yi riya, ka yi don wani, ya yi ta ƙoƙarin mujahada, yana so ya yana hanawa, yana so ya yana hanawa, wannan malamin ce zai samu ƙarin lada. Mai ƙarin lada zai samu, ya yi ƙoƙarin faɗa da shaɗan kuma ya samu nasara akan shaɗan.
Mm.
Amma in ya aikata, yana cikin aikin ibada, yana cikin karatun Qur'ani, sai ga wani ya shigo, sai ya tsaya ya kyautata murya, ya yi tangimi, ya yi waye, ya fidda gunna, ya fidda komai da ake fidda shi.
Mm. Mm.
Yana wani abu, ya ga wani yana sallah, ya raka'a biyu ko ya raka'a tana ɗaukar minti 1, bayan ya raka'a biyu sai wani ya shigo, sai mai da kowace raka'a minti 3 ko minti 4 domin a ci. Wannan malamai sun yi magana, sun ce idan aiki wanda farkon shi baya saduwa da ƙarshen shi ne, to baki inda yayi saboda Allah yana nan, wanda ya lalace.
Na'am.
Misali mutum ya ɗauki suratul Baqara yana karatu, sai da karanta aya 50, sannan sai ga wani sai kyautata, yana yi aya 50, ya yi aya 50 saboda Allah, sai da kai aya ta 51 sai wani ya shigo sai ya yi saboda shi, domin ya yaba, domin ya ji ya iya.
Mm. Mm. Mm.
To da bakin aya 51 har zuwa inda ya yi ba saboda Allah ba, wannan ya tafi, babu shi, wannan ya roshi, ya kasance ya sai ya samu zunubin shi.
Mm. Mm. Mm.
Kaga saboda karatun Qur'ani ko aya ɗaya kai ai tayi, ko aya 5 kai tayi, sa farkon shi ba ya saduwa da ƙarshen shi, kana iya yin ko ina ma kana yin tsayawa.
Mm. Mm.
In ibada ce wadda farkon ta yake saduwa da ƙarshen ta gaba ɗaya ta lalace, kamar sallah, da raka'a biyu sai wani ya shigo sai ya dinga kyauta, dinga yin sallar domin wani yanzu, to ba za a ce Allah da raka'a biyu ba, a gaba ɗaya sallar ta lalace, domin sallah abu ne wanda sashen ta yake saduwa da sashi.
Mm.
Amma in wanda sashen bai saduwa da sashi ne, baki inda yayi yayi don Allah, karantarwa ne yake yi, yana karantar da jama'a saboda Allah, sai wani abu ya auku sai ya dinga yi yanzu ba saboda Allah ba. A lokacin da yayi saboda Allah yana da ladan, yanzu kuma da ya canza, to kuma abin da yayi zuwa gare shi, a hukuncin shi yana gare shi, wallahu ta'ala a'lam.
Mm. To akan makalla idan kuma ya zamana cewa Ya ji daɗin abin da ya yi ne a bayan da ya ƙare aikin ibada gaba ɗaya.
Wannan baya da laifi. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yake yin abin ƙwarai sai a yabe shi, sai Annabi ce tilka ajil bushral mu'min, wannan gaggawar busharar mumini ce da Allah ya aje mai a lahira ya kawo mai a nan duniya. Saka idan ya yi ne abin ƙwarai sai da ya gama jama'a na yabon shi sai ya ji daɗi, yana da damar ya ji daɗi akan jama'a sun yabe shi, babu laifi, ba ya ba ne, wallahu ta'ala a'lam.
To alhamdulillah. A Safiya maman na ta ce yarinya ce ta tambaye ta, ta ce to an gaya mata Allah da girmansa, to shi kuma Allah wa ya halicce shi? Ta ce to me ya kamata ta gaya ma yarinyar?
Ta gaya mata cewa lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba haife shi ba, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Annabi ce antal awwal wa laysa qablaka shay, Allah kai ne farko babu komai gabaninka. Ta nuna mata cewa girman Allah ya wuce a cewa ya halicce shi, Allah shi ya halicci kowa kuma ba wanda ya halicce shi. Shi ta nuna mata wannan girman, ta nuna mata zai sanan ta gaya mata cewa ba a tambaya, ki daina wannan tambayar, ba ta da kyawu, kin ji girman Allah, shi ya halicci komai, shi ya yi komai, shi ne farko, ba kahin Allah babu kowa, kuma kake ci gaba da wannan tambaya, kake ci gaba da wannan maganar, ki bauta mai, ga ya halicci manzanni, sai ta jaye hankalinta zuwa ga wani abu da ya fi muhimmanci, wallahu ta'ala alam.
Maman Jafar ta ce wasu mazan suna da zafin zuciya kuma suna da iyalai da ke zaune a ƙarƙashinsu. Idan wata rana matarsa ta kasa haƙura da zafin zuciyarsa, ita ma ta tanka masa, duk suka yi sama. Menene hukuncin ta tun da shi ya jawo ya zafin zuciya har ta tanka masa?
Hukunci ta bata kyauta ba, kamar yadda shi ma bai kyauta ba. Zafin zuciya daga kowa ya zo bai kyauta ba. Mata don suna kasan maza ba an ce kai da kaga dama ba ne, su ba su da inci. Wala hunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf, irin haƙƙin da aka gare su ma suna da shi da kyautatawa. Idan ana zamantakewa ta aure, idan ɗaya ya hasala ya ɗauki abin da zafi, so ɗayan yana sassautawa ne sai ya mai sai wasa sai a wuce. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aisha akan hakan na aukuwa. Wata ran ta ɗauki abin da zafi, shi ma Annabi sai ya ɗauki da zafi, da ya ga ta ɗauki da zafi sai ya yi ƙasa. To suna kwance sai ta sa hannunta da daddare tana neman sai man shi, sai Annabi sai ce ya Aisha, a ja a shaytanuki, ya Aisha shaytan ɗinki ya zo mai gaya miki cewa na tashi na je ɗakin makwabta, na je inda wata mata cikin mata na bakki. Ta ce kai ma ai kana da shaytan, Allah ya nuna kowa yana da shaytan, kai ma kana da shaytan. Sai ce bala inna illa anna Allah qad anani alaihi fa aslam. Da ta ɗauki abin da zafi, ai kai ma kana da shaytan. Sai ce eh ya Aisha, ni ma ina da shaytan, sai dai Allah ya taimaka akan shaytan ina ya musulunta, wala ya amurni illa bi khair, shaytan ina baya umurna da komai sai da alkhairi. Sai Annabi sai ya mai da shi wasa. Don haka tsakanin mata da miji, idan ɗaya ya hau sai ɗaya ya jaye, sai ya mai da shi wasa, sai ya haƙuri. Don an ce kina ƙasan shi ba shi kenan duk yayi miki masifa, duk yayi miki zafin rai, ke shi kenan kin a'a, kina da ladan iya haƙuri. Yadda yake haƙuri da ke ya samu lada, kike haƙuri da shi ki samu lada. Sannan an ce wani na ƙasan wani, mai gida ne da yaron shi, baba ne da ƴaƴan shi, miji ne da matan shi, ba ni duk abin da wani sama yayi daidai ne bai an ji lahira za a yi hisabi. Allah zai tambayi haƙƙin kowa gwagwadon biyayya da ke da laifi da ke, gwagwadon ladan da ki samu. Na kake damu, bai kamata in ya hau ba ke ma ki hau, idan ya hau kika hau ki san shedan ya shigo, don haka sai ku yi istighfari dukkanin koma ma Allah ku tuba, ba daidai ba ne, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka da alkhairi. Yahaya Turake daga angon Sunusi ya ce akar makallahu yana neman ƙarin bayani ne game da hassadar da aka ce ta rabu kashi biyu, akwai mai kyau akwai mara kyau.
Hasada da take da kyawo shi ne wanda ce magibda. Annabi sallallahu alaihi ce mutum da Allah ya ba Qur'ani ko ya ba ilimi yana karantar da shi dare da rana, sai ka ce inda Allah ne ya bani irin ilimin wani, ni ma zan yi irin aikin shi. Kana so ka samu, ba cewa za ka yi kai wani inda ya mutu, wani inda ilimin ya tafi ya te, wani ina son wani mugu abu ya same shi, a'a yana unguwa kaza yana koyarwa, kai ma kana so unguwa kaza ka samu kana koyarwa, yana karantar da fanni kaza kana son karantar da irin wannan fanni ko wani fanni. Da mutumin da Allah ya baiwa dukiya, shi ma yana ciyarwa, ya ce ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya taimaki waɗanda ba su da, ya kai asibiti, ya kai gidan marayu. Kana gani ka ce ni ma inda Allah ya ban irin dukiyar wani, ni ma zan yi irin aikin shi. Annabi ce da kai da shi alada ɗaya ne. Sannan wannan shi ce mu gibda hasada ce da musulunci ya yarda da ita, kuma annabawa ma sun yi haka. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya Isra'i da Mi'raji, da ya wuce Annabi Musa, Annabi Musa yana kuka, aka tambaye shi me yake wa kuka, ya ce yaro da aka aiko baya ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya samu magoya baya fiye da nawa.
Annabi Musa ba yana so Allah ya karɓe abin da ya bayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma shi yayi burin a ce shi Allah ya baiwa wa'annan mabiyan, Allah bai bashi ba, ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake jin wannan zafi. Saboda haka yake jin wannan zafin cikin rai ne, ya so a ce shi aka baiwa. Don haka wannan baya da laifi, gifta ne. Hasanan da adda laifi shine kaso na wane ya rasa, kaso wane ya rasa, wane Allah ya bashi mota kana burin a ce yayi hadari, wani Allah ya bashi dukiya kana da burin a ce yan fashi ko barayi sun same shi, wani Allah ya bashi ilmi kana burin a ce bai da ilmin, wani Allah ya bashi kaza kana burin cewa bai samu ba, wannan shige da laifi. Amma kayi tamanni, kayi burin cewa kana da irin nawa ne, to wannan ba matsala ba ne, wallahu ta'ala alam. Shi ne hasanar da musulunci da ayi, wallahu ta'ala alam.
To Allah saka da alkhairi. Fatima daga Tudun Nufa ta ce akwai wani abu a cikin zuciyarta, duk lokacin da ta ga mace ta yi aure ta samu miji, sai ta riƙa ji a cikin zuciyarta ina ma ita ce ta yi aure ta samu miji. Wannan ya shiga cikin hasara ko mai hukuncin?
Wannan gifta ne irin na ɗazu ne wanda muka magana, irin abin da Annabi Musa ne ya yi, ya so a ce shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya so a ce shi ya samu mabiya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu baya da laifi, wallahu ta'ala alam.
To a Lawal mai sai da rediyo a unguwar Rimi ya ce akramakallahu, masu hasada akan wani abu ko wani ni'ima da Allah ya yi mu dan adam, hakanan kurin sai su kama hasada akan wani ni'imar, menene hukuncin? Sannan kuma malam ya jawo hankalinsu.
A ina jawo hankalin su su tsoron Allah da hasada da waɗannan cutukan na zuciya, dukkanin ba wanda ke tsira cikin su sai wanda Allah ya tsarsuwa. Haka dukkanin mu taru mu ji tsoron Allah. Umar bin Abdulaziz ya ce wannan kalmar ta ji tsoron Allah kalma ce wanda mutane da yawa suna magana akan ta, amma ai kaɗan ke aiki da ita. Haka dukkanin mu ji tsoron Allah, kasancewa wani Allah shi yake bai, Allah shi yake hanawa. Sannan Allah idan ya ba mutum ba shi yake nuna yana nufin shi da alkhairi ba. Allah ilimi kawai na addini yake ba mutum, ya kasance man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din, duk wanda Allah yake nufi da alheri zai sa ya fahimci addini. Amma duk wani abu na duniya da Allah ya ba mutum yana ba shi ne domin ya jarabce shi. Wa nablukum bi sharri wal khairi fitna, muna jarabta ku da sharri da alkhairi domin mu fitine ku, mu jarabta ku. Saboda haka ya san cewa Allah da ya bawa ne ba don ya fi son shi ba ne akan ka, kai ma in ka roki Allah, Allah zai baka. Ka roki Allah ya baka mai amfani mai alheri, ka roki Allah ya tabbatar mai abin shi. Amma hasada da jiyewa da waye zai saka ƙonar da ranka kamar yadda muka yi bayani, kuma babu lada, ka ji bakin ciki ba lada, sannan kuma ranka zai ci gaba da ɓaci har ranar alkiyama, domin Allah kullun bayarwa yake, kullun bayarwa yake, ya ba wannan ƴaƴa ya gobe, ya ba wannan dukiya gobe, kullun Allah cikin bayarwa yake. Don kai mai hasada za ka yi ta ƙunar ranka a banza. Haka mu ji tsoron Allah mu daina hasada.
To aka maka Allah, idan mutum ya fahimci cewa wani yana mai hasada kuma ya yi ƙoƙarin ya nuna masa cewa abin da yake ba bai dace da shari'a ba, ya ƙi fahimtar hakan, yana yi ƙaurace masa a shari'a musulunci?
Eh, abin da ya kamata ya ƙaurace ma gwada mai ni'iman da Allah ya yi mai. Ba a wa kowa hasada sai mai ni'ima. Duk lokacin da aka yi ma hasada, kana da wata falla, kana da wata ni'ima, kana da wani ɗaukaka. Don haka abin da ya kamata sai ka ɓoye mai. Don shi Annabi Yaqub ya ce mai shi la tadkhulu min babin wahidin fadkhulu min abwabin mutafarriqa, kada ku shiga ƙofa ɗaya gan ku da yawa. Mai hasada ya ce kai wannan ɗiyan mutum ɗaya ne, wannan kaza ne, wannan kaza, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga kofofi daban-daban. Don haka ɓoye abin da Allah ya maka na ni'ima, ka ɓoye shi daga mai ma hasada. Domin masu hasada sun kasu kashi biyu. Akwai mai hasadan da zai maka ta hannu ta aikace na zahiri, ya yi ƙoƙarin lalata wata ni'ima da ka samu, kamar yadda ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi ƙoƙarin yi mai. Sannan akwai mai hasadan cikin zuciya ne, zai yi maka wasu maganganu, zai yi maka wasu abubuwa da cikin zuciya wanda in yana da ainu, ainu zai kama, kuma ko yana da ainu to ainu zai iya kama ka, ya kasance cewa ya yi sanadiyar tafiyar ni'imar, kamar yadda ko kuma ya yi maka sihiri ko wani abu da ya kamata. Haka ko kai ɓoye ni'iman ka, ka nisance shi, ka canza wurin zama, ka canza abokan zama. Zama da mutanen kirki yana sa zuciyarka ta yi ta tsarkaku, kuma yana sa kai ma ka nisanci ba ka ɗauki irin wa'ancan cutukan nawa mutane hasada da wasu abubuwa da ba su dace ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To akan makala kayi maganan ainihin ɗazun ma ka kawo shi wanda ake kira kambun baka. Shi kambun bakan nan da ka kawo shi ɗazun baka kawo yadda ake magance shi ba idan har ya faru.
Wancan da ya sama Annabi sallallahu alaihi ya ce mai ibtasil lahu, ga wata waya ce tawadda lahu, kai mai arwala. Imam Zuhuri da ya rawaito hadisi yake cewa abinda ake nufi shine mutum da yayi magana ta kama wani, sai yayi arwala, sannan ya wanke inda Tufafi ke taba jikin shi, kamar ya wanke zanin shi lokacin zani suke sawa, ya yanke inda yake ɗaure zanin shi, ya a wanke, sai a ba a wancan ya sha, sai a shafa mai a jiki, insha Allah zai tafi. Haka ya zo a riwaya hadisi ingantacce. Wannan fassara ta yadda za a yi haka, Annabi sassa ya ce tawadda lahu, kai mai alwala, da wata riwaya iktasil lahu, kai mai wanka. To yadda za a yi cewa inda za a wankewa ya zo daga fassara Imam Zuhri, kuma haka da yawa daga cikin malamai suka karɓa, insha Allah wannan zai magani. Sannan abin da ke kare hasada tun da farko kata auku, karanta azkarus sabahi wal masa, musamman karanta suratul falaq da suratul nas da suratul ikhlas da safe da maraice. Cikin su akwai wa mai sharri hasada idan hasada, Allah ka yi mai sharri da mai hasada idan ya hasada, insha Allah wannan yana magani.
To akan makallawa yanzu da yake ba irin izari ake sawa kamar na baya ba, idan wani mai kambun baka ya jefi wani da kambun bakansa har ya faɗi ƙasa, bisa ga karantar wannan hadisin ina ya kamata a wanke na jikin shi wannan mutum?
Ya kamata a wanke inda wandon shi ke taba jikin shi a sama, a wanke, sai a yi a zuba ma wannan yayi wanka.
A wanke wandonsa?
Ba wandon gaba ɗaya ba, ƙugun wandon yake, sai a wanke, sai a zuba ma wancan a jikin shi.
daidai inda
Haka aka wancan sahabin aka zuba mai a jiki kuma ya tashi.
Idan mace ce kuma ta yi hasiran fa?
Idan mace ta ita hakan, ita ma hakan za a yi, ta wanke, a sa ta wanke inda zanin ta riƙe jikinta, a zuba ma mutumin
inda zanin ta riƙe a bashi ya sha, a sa masa a jiki.
A sa mai a jiki.
Na'am.
Mafi yawa in ba na wala ba ana sa mai a jiki ne, kamar yadda na ce iktasillahu da aka wanke wuraren kuma aka zuba mai a jiki ya tashi.
To alhamdulillah, da jama'a masu kalmar sauran mu, shirin majalisi malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da Sheikh Jabir Sani mai hula daga jihar Sokoto, wanda ya mana karatu kan abin da ya shafi hasada a cututtuka na zuciya, wanda cikinsa akwai hasada, akwai riya da sauran cututtukan da malam ya ambata. Mun kuma ba da lambobin da za a iya samun mu, su ne 08145687335 da kuma 08123758912. Duka waɗannan na maza ne, sai kuma layin mata 08079238102. Akar makallawa, ta ina ne cutar zuciya ta haɗe da zina ko kuma luwaɗi ko fasikanci?
Ta haɗe da shi ta hanyar cewa sai zuciya ta ɓaci mutum ke iya saɓon Allah. Wanda yake da imani mai ƙarfi yana nisanta saɓon Allah, babu ma'asumi. A saɓon Allah yakan iya ja kowa, amma Annabi sassa ya ce duk mai zina ba zai zina lokacin da yake zina yana da imani ba. Aka tambaye shi ya ce za zai imani ya mai inuwa sai ya gama sannan imanin ya zo. Haka wanda yake zina lokacin da yake zina ya rasu, kaga ya rasu ba imani kenan. Da Annabi sassa ya ce lokacin da yake za a zage ne wannan imanin. Haka luwaɗi, haka sauran sabon Allah sun haɗu ne ta hanyar lokacin da ake yi su babu imani. Imanin da yake mazauna ce zuciya ne, to sai zuciyar ta kasance babu imani sannan za a aikata wa'annan zunuban. Don shi ko shi kana kawo muraqaba, kana kawo Allah. Mafi yawa mai zina da mai luwaɗi baya iya yi gaban jama'a, yana yi ne inda babu jama'a. To in ka tuno cewa ko da kana tare da Allah a raqibu, shi zai maka maganin wa'annan abubuwan.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am, wa ke magana?
Ina magana da Alkanawi daga Malami.
Alkanawi, muna jin ka.
Ni tambaya ta ga malam ita ce, a kamar da yake wannan hasada ɗin za a wanke gabbai din na a zuba ma wancan. In ya kasance ya faru da tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba yi wa musulmi. Ba musulmi ba shi ma za a sa gaban nashi ne a zuba. A san malam zai koma gida lafiya.
To mun gode Alkanawi, Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Allah ya gafarta.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Ina magana da malam Kabiru.
Malam, ya haƙuri ka rage rediyonka.
Malam kuma da rediyon malam.
To ai muna jin wani ƙara ne. Ina jin ka, wa ke magana?
Ina magana da Kabiru ne, Muhammadu Kabiru.
To Muhammad Kabiru, muna jin ka.
Tambaya na anan malam.
Na'am.
Ina jin mutum bashi ne, wani lokaci sai ji zuciya tana fushi da in na rufa da in bai wannan kuɗin ba mai rigima.
Kana bin mutum bashi sai zuciya take ce maka mene?
Me rigima da shi.
Zuciya ke karanta maka cewa ka same shi ku rigima tun da bai ba kuɗin ka ba?
Eh.
To yanzu me tambayar ka?
Ana nan shine malam, in muka yi mun haɗu da shi din a kan ci gaba da yi ne ko dai ne?
Ko kuma in zuciya ta taso maka irin wannan tunanin me ya kamata ka yi ko?
Eh, ne tambaya.
To malam zai amsa maka insha Allah. Assalamu alaikum. To amin amin, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Muna jin kamalan. Muna jin kamalan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Na lafiya lau, da muke magana?
Sannan kuna Maman Imam daga yan.
To Maman Imam, muna jin ki.
To malam, daman tambaya na ce ban sani ba ko akwai bambanci tsakanin hasada da gasa. Sai ka ga wani lokaci da mutum ya yi abu, sai ka ga wani ma yana so ya yi irin shi ya kwaikwaye ka.
To malam zai gaya miki insha Allah. Mun gode.
A tambayar kenan.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Maman Sadiq ce daga Tudun Nufawa.
To me tambayar ki?
Tambaya ta shine kamar Allah ya haɗa mutum da zama da mutum mai yawan fushi. To wace irin addu'a ce mutum zai dinga yi domin samun sauƙin wannan fushin?
To malam zai gaya miki, amma yi wannan maganar ɗazun ina jin ba a fara karatun da ke ba.
Ok, to na gode.
To mun gode. Assalamu alaikum. Da muke magana?
Kuna magana da Ibrahim daga cikin wada.
Malam Ibrahim, me tambayar ka?
Hello? Assalamu alaikum.
Me tambayar ka Malam Ibrahim?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kana jin mu?
Ina jin ka, nace kuna magana da Ibrahim daga cikin wada.
Na ji ka Malam Ibrahim, me tambayar ka?
Tambaya na nan shine malam, idan mutum kamar irin lokacin sallan asuba.
Na.
To guri ne kana tare da mutane karanta da yawa. To idan ka tashi kai ka tashi shi ɗan sai ɗan raya ma. Su yan ɗakin gaba sa yi kana musu azi. Sai ɗan sai raya ma yau ka tashi ba za su yi cewa ba kai ba. To wannan abin ka tashi ka je ke sallah asuba a lokacin da hukuncin.
Ka tashi ka je ka sallah asubahi dan kada su ce baka je ka yi ba. To malam zai ga ma hukuncin da matsayin sallar. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Mana Asma'u ne daga Sabon Kano.
To me tambayar ki?
Malam, tambaya ta shine kamar mutum yau ka gan shi kamar sati ɗaya yana mumini, wani satin kuma sai ka gan shi ya koma yana aikata zunubin, haka da yake ko da yaushe. To malam, shin me hukuncin wannan? Ko me maganin wannan?
Sati ɗaya yana aiki mai kyau.
Eh, misali ba a ce ko kuma a ce kamar sati wata ɗaya haka yana sali sai kuma ka koma ka gan shi ya koma aikata wannan aikin. Shi dai haka yake.
To haka ya matsayin zuciyarsa take ko?
Eh.
Malam zai amsa miki insha Allah.
Na gode.
Mun gode. Akan maka lawa Alkanawi ya ce malam ya yi magana akan aini, wato abinda aka fassara shi da kambun baka. Kamar yadda kuka yi bayani, kambun baka shine mutum ya ambaci ya ga wani abu mai kyau amma ba zai ce barakallahu ba ko tabarakallahu kamar yadda ka faɗa.
Kuma kila wannan ya zama ya cutar da mutum. Idan haka ya faru, ka kawo hadisi cewa ga yanda za a yi, ga yanda za a wanke ya sha, a sa masa ruwan a jiki. To tambayar Alkanawi, idan ya kasance shi wanda yake da kambun bakan ba musulmi ba ne, duk da haka za a iya wanke tufafin, wato ɓangaren da ka ambata ne tufafinsa a ba shi musulmi?
Ban sani ba, ban taɓa karanta wani abu in kasance ba musulmi ba ne.
Na'am.
Allah ta'ala alam.
To Muhammad Kabiru shi kuma ya yi bayani akan cewa yana bin mutum ne bashi. Ya yi da shi ya biya shi sai ya ki biya. Don haka sai zuciyarsa ta fara karanta masa kawai ya je ya same shi su yi duk irin rigimar da za su yi. A lokacin da yake irin wannan tunanin, a karantarwar shari'a, idan irin tunanin ya taso masa, me ya kamata ya riƙa yi?
Ɗayan biyu ne, idan wancan baya da ni, idan shi bai biya ka ba, yana ɗagewa yana cewa kai haƙuri, baya da Allah ya gaya mai da zaka yi cikin suratul Baqara, ya ce fa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan wanda kake biya bashi yana da uzuri ne, to kai mai haƙuri har ya samu. Idan kuma shi yana da bai baka ba, shi ma Allah ya gaya mai wal yu'addi alladhi itumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Wanda aka amince ma ya ba da amanar da aka amince mai, ji tsoron Allah Ubangiji ne. Haka dukkanin su ga yadda za su yi. Idan shi baya da ne, to Allah ya ce kai mai haƙuri, kai mai jinkiri har ya samu. Shi kuma idan yana da ne, ya ji tsoron Allah, sannan ya san cewa Annabi sallallahu ya ce mutum uku haƙƙi ne ga Allah ya taimake su, cikin su wanda ya ci bashi ya da niyyar biya, Allah zai taimake shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya san cewa idan ya ci bashin mutane bai biya ba, ya rasu lahira za a yi mai azaba ne har sai an biya mai bashin. Farko musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wa mutum sallah idan aka zo da shi ana biye shi bashi, sai ya ce ana biye shi bashi, ya ce to sai an samu mai biya mai sannan in mai sallah. Don haka yanzu mun ke so in ke cin bashin mutane su ji tsoron Allah su biya, in ba su biya ba suna shi ma kansu ba ne ne da azaba bayan sun mutu. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya sauke. Maman Iman ta ce akramaka Allahu, akwai bambanci ne tsakanin hassada da kuma gasa?
Eh, akwai bambanci tsakanin hasada da gasa. An yadda a yi gasa, shine tanafus, an yadda a yi gasa, kuma malamai suna cewa duk abin da mutum ɗaya ɗaya ke samu yana halatta ka so a ce kai zaka samu, kama a aji mutum ɗaya ke na ɗaya. Annabi sallallahu ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan kuma zai imani ba sai ya so ma ɗayan shi a ɗan uwan shi abin da yake so maka shi. Duk wannan maganin hasada ne. Kakkai duk abin da kake so, in wani ya samu ni'ima, in baka so ta gushe, ka so yadda baka so ma kanka ta gushe, ka so ma wani dan uwanka ya gushe. Amma malamai suka ce abu ɗaya ne kawai ake samu, to yana halatta ka so kai za ka samu ba shi ba. Kamar kuna neman mata da shi, ka so Allah ya sa kai ka kasa shi, ba zai duk ku a mata ɗaya ba. To yana halatta ka je ka yi roki Allah ya sa ni zan kasa shi, ka yi buri ka ce Allah ya sa ni zan samu shi kada ya samu. Idan cikin aji ne an ce wanda ya na ɗaya za a bashi kaza, mutum ɗaya zai na ɗaya, yana halatta ka yi ƙoƙari ka yi cewa Allah ya sa ni in na ɗaya, shi wani kada ya na ɗaya. Musabaka ce ake yi ta kaza, ta doki ce ake yi, musabaka ce ake ta tsera, musabaka ce ake ta karatun Qur'ani, kai fata Allah ya sa kai ka samu kada wani ya samu, wannan yana halatta.
Wannan ba laifi.
Wannan ba laifi. Abinda da laifi wani ya samu ko ga Allah ya sa ya rasa, ko kuma da kai ake musabaka ba Allah ya sa kowa ya rasa, ko ga kai ake wani ungo ko Allah ya sa kada ya samu, ko wanda ka sani Allah ya sa kada ya samu, wannan shine ba daidai ba.
Ina.
Amma kai ka samu dole da kana ciki kuma mutum ɗaya zai samu, yana halatta kai fatan cewa kai za ka samu ba wani, wannan ba ya shiga, wannan shi ake mata nafus. Wallahu ta'ala alam.
To an gabata malam, maman Sadiq daga Tudun Nufa ta ce macen da Allah ya jarabce ta da miji mai zafin zuciya, duk ya shigo zafin zuciya, duk sanda suke magana zafin zuciya, ita kuma wace irin addu'a ya kamata ta riƙe?
Ai ta yi sa'a kawai.
Saboda zafin zuciya.
Kwarai kuwa. Da farko dai ta samu mai haƙuri, duk ta yi haƙuri za ta samu ladan. Ai zafin zuciya ta yi haƙuri sai ta samu ladan masu haƙuri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ta yi mai wa'azi kuma, kaga ta samu waje ta yi mai wa'azi, ta lallashe shi, ta gaya mai shi zai karanta addu'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta karanta mai cewa yayi wanka ko yayi alwala, in yana tsaye ya zauna, amma ta ƙoƙari mai wannan karatu lokacin da baya cikin fushi. Don a gudani abin da fushi zai aukarwa. Allah kulli halin da yake ta yi addu'a, kuma sa'ad da nake ta yi ina nufin ta samu wurin haƙuri, ta yi haƙuri ta samu hanyar shiga aljanna. Allah ya babu haƙuri gaba ɗaya.
Amin amin. Ibrahim daga Tudun Wada ya ce akan makalla mutum ne yake kwana wuri guda da abokanan zamansa a gida ko a ɗaki. A sallar asubahi wasu lokuta za a kira sallar asubahin baya son ya tashi ya je ya sallah, watakila saboda sanyi. To amma an yi tunanin cewa su Za su tashi su sallan kuma da safe su ce mishi ba su sallan ba, shi bai yi sallan ba, ko dan kada su ga cewa shi bai tashi yayi ba, sai yunkuri ya tashi ya je ya sallan asubahin nan. Ya ce me matsayin wannan abin da yake, kuma ya matsayin sallar asubahin da ya yi dan kada su ce bai tashi yayi sallah ba?
In dai yana sallah, misali ko da ba su nan zai yi sallah, amma kan kila ba zai same ta cikin jam'i ba, da suna nan da saboda suna tashi sai ma shi ma ya dinga tashi domin su ce. To abin da ke ba shawara, ya dinga yi domin Allah ya ce, ya dibi girman Allah ya fi girman su, ya dinga yi ya dage domin Allah ya ce. Amma wannan zaman su tare da shi alheri ne, don shi ake so mutum ya samu abokai na ƙwarai. Shi gare shi zaman su ya kasance alheri, tunda suna tashi su ya tashi yayi. Yanzu inda gaba ɗaya ba su nan baya sallah, amma in suna nan suka tashi dole tashi ya sallah, to wannan akwai alamun munafuci. Amma shi yana sallah ta yi, matsala kawai tashi cikin lokaci ne. Sun tashi cikin lokaci sai ya tashi yana gudun su yi mai gori, wannan ba daidai ba ne. Gudun gorin su shi ke sa ya sallah ba daidai ba ne, amma suna taimaka mai wajen koya mai yin sallah cikin lokaci. Don haka sai ya dage ya dinga sallah cikin lokaci, ko suna nan ko ba su nan, sai ya dage ya ci gaba da yi, sai ya iya ko ba su ne ya dinga yi. Allah ya sa mu dace.
Amma suna da haƙƙin su tada shi ko shi ya tada su?
Suna da haƙƙin su ta da shi ko ya ta da su. Maganar cewa ba za a tada mutum sallah ba sai ya tashi, wannan ba gaskiya ba ne, saboda abu ne kaga mutum yana yi wanda ba daidai ba, yana bacci lokacin sallah, lokacin sallah ne, yana halatta ka tada shi ka ce yi sallah. Don haka yana da kyawu, don shi ake wa'azi a ce ka ayi kaza, don shi ake wa'azi wannan bisa kuskure a ce yayi wannan bisa. In ka ga mutum yana ga abin da ya kamata a wani lokaci, kamata ka nuna mai ga abin da ya kamata ya lokaci, haka ya tada shi su tada shi daidai ne. In ma hakan ya sa ya saba, don haka yanzu da ya zama da su da yana gudun su mai goyi, amma yanzu ya saba sallah cikin jama'a, ba su nan ma yana sallah cikin jama'a, wannan zama da su ya zama mai alheri.
To zama tsakanin miji da mata sai ya zama na matar tana tashi sallan dare, shi mijin baya yi, ko mijin na tashi sallan dare ita ko matar ba ta yi, a tare da cewa wata duk mai tashin yana kuma tada wanda baya tashin, tashi ne kawai baya yi, wannan ya baya shiga ciki?
Allah ta'ala. Annabi sassa ya ce Allah ya rahamtar da mijin da ya tashi sallar dare ya tadda matar shi, in ba ta tashi ba ya watsa mata ruwan sanyi a fuska. Allah ya rahama ga matan da ta tashi sallar dare ta tada mijinta, in bai tashi ba ta yayyafa mai ruwa a fuska. Saboda haka yana halatta in ka tashi ka tadda matarka, in ka tashi ka tada ita ma ta tashi ta tada ka koyi sallah, wannan shine daidai. Sannan Annabi sassa ya ce duk matar da ta tashi da dare, mijin da ya tashi ya tadda mata ta cikin dare suka yi sallah raka'a biyu, suna cikin wanda Allah ke nuhi wa zakiruna Allah kafiran wa zakirat, da masu ambaton Allah da yawa da maza da masu ambaton Allah da yawa mata. Sannan idan namiji ya kasance yana sallah mai tsawo wanda yake matar ba ta iya tashi, to yana iya ƙyale ta, ba dole ba ne sai ya tashi ya tashe ta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha tana cewa wata ran idan Annabi yana sallah sai ya ce assalamu alaikum sannan in ji yayi. Wata Annabi ya tashi yayi sallah ne bai tada Ummul Mu'minin Aisha ba wata rana, domin yakan yi tashi yayi sallah wadda a wannan zamanin takan kai awa 5. To ita kuma a ƙananan shekarunta a zaman ta mace ba dole tana iya wannan abu ba. Haka Annabi sallallahu alaihi yana sassauta mata ne sai ya tashi yayi. Wata ran ta tashi ta yi, wata ran ba ta tashi ta yi ba. Saboda haka ba laifi idan miji na sallah wanda yake tsawaitawa sai ya bari sai ya yi fuskarewa tunda matar shi su yi. Amma in sallah yake wanda ya tabbata za ta iya yi, kila sallah shi minti 30 ne, minti 15 ne, minti 20 ne, to ya kamata ya tada shi ita su yi sallah. Amma yana sallah awa 3, awa 4, kuma tana da yara da take kula, kuma ya san a yanayin ta ba ta iya, wato ba dole sai ta da ita ba. Don shi a lokuta da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tada Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha.
To amma kar makallawa maganan yayyafa ruwan nan, shi hadisin bai yi la'akari da wasu mazajen ba akar makalla, saboda wani fa daga sa ruwan nan akwai matsala akar makalla.
Za ta iya samun naushi? Ya ta ce Annabi sallallahu alaihi ya ba da wannan shawara. Da haka ita tana dibin yanayi. Idan ta san wanda ya an yayyafa mai ne, wani yayyafa mai ja duk soyayya ne, duk kaza ne, duk kaza ne, wani kuma zai fahimta. Amma in wanda ita yi ne zai jawo wani musiba ko wani bala'i da ya fi wannan, to gara ta dakatar, gara ta dakatar. Amma abin da hadisi yake so ya koyar, ana so fita da shi ko da baya so, ana son ka da ita ko da ba ta so, domin aiki alheri ne da zai kai ku aljanna. Amma ba dole ba ne sallar daren gaba ɗaya, ba dole. Ita ki ƙyale ne, ba zan tashi ba, sai ki ƙyale, sai ki taki idan shi ya nuna cewa ya yarda ki baya da buƙata.
Amma dai dole kuma ta tada shi saboda asubahi.
Eh, ya ta da shi saboda a sallar dare ma ta da shi. In ta ga cewa ta da shi tana sa da matsala ko baya so, to wannan kuma sai ta daina. Amma ta da shi din yana da kyawu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara.
Amma shi sallah asubahi ko baya so?
Eh, sallar asubahi ko baya so. Amma in ta da asuba sallah sai sallar asuba shi ma zai jawo mata rigiman, to shi ma ba dole sai ta da shi ba.
Shi ma abin shi.
Ai al'amru bil ma'ruf ne, eh, ana yi ne gurgudun yadda ake iyawa, gurgudun yadda zai kawo maslaha.
Shi ma abin shi.
To
Idan ka je umarni da alheri zai jawo sharri da ya fi shi, to gara ka ta bari.
haka ne.
Ai ya san sallah asuba kuma ta yi mai wa'azi, ta gaya mai, an gaya mai ko ina, kuma ta da shi jiya, amma zai jawo abin da ya fi shi matsala, to ta daina.
To Allah ya sauƙi. Asma'u daga Sabon Kawo ta ce akar makalla mutum ne da zuciyar shi wani lokaci sati ɗaya sai ya ganta kyakkyawa, sati ɗaya sai ya ganta mummuna, me ya kamata yi?
Wannan yana nuna cewa akwai alheri tare da shi inda zuciya tana zuwa ta yi kyawu, ba ta kasancewa. Annabi sansa ya ce muna wancan mutumin da ake wa ɗigon baki, idan duk zuciyar ta kasance baki, zai kasance la ya arifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran, bai iya gane abin ƙwarai, bai iya gane abin da ba da ƙwarai ba. Ko da yaushe yana cikin illa ma ushriba hawahu, sai ko duk abin da yake yi abin da zuciya ta take son rai kawai yake biya. So idan wata ran yayi aikin ƙwarai, wata ran yayi mugu aiki, haka yake, to akwai alheri cikin shi, ya dage ci gaba da aikin ƙwarai. Annabi sansa ya ce idan mutum yana zunubi yana tuba, Allah zai karɓi tuban shi ko da yayi so 70. In dai yana tuba ko da shi yana dama ya dawo, to akwai alamun alkhairi gare shi. Ya dage ya yaki da shi dan kada ya bari shi dan ya mai kayi na ƙarshe, ya kasance lokacin da Allah zai karɓa rai ne yana cikin wancan mugun aiki ne, domin annabi ya ce innamal a'malu bil khawatim, ana kula da ƙarshen abu ne a aiki. Haka yi ƙoƙari ka yayi samu ƙarshen ƙwarai. Ƙarshen ƙwarai ana samu ne da mujahada da ƙoƙarin tabbatar da cewa kayi abubuwa daidai. Allah ya samu dace.
To amin. Allah ya saka da alkhairi akramakallahu. Mun zo ƙarshen wannan majalisi da muka yau a tare da Sheikh Jabir Sani mai hula daga jihar Sokoto, wanda ya zo mana wannan karatu. Allah ya saka masa alkhairi. Akwai sanarwar karatukan da zai guda biyu waɗanda zai yi ran Lahadi insha Allah ta'ala, yau Alhamis, gobe Juma'a, jibi Asabar, gata Lahadi insha Allah ta'ala shine zai wannan karatu a masallacin Anas bin Malik, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya da ke Rigasa. Zai wannan karatu tsakanin sallar magariba da isha'i, kuma karatun maza ne. Washe gari ran Litinin da safe ƙarfe 10 insha Allah a dai wannan masallaci, 10 na safe insha Allah, malam zai sake dawowa kuma dan yi ma mata nasu karatun a dai wannan masallaci, masallacin Anas bin Malik, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya Rigasa. Waɗanda suke biye da mu a WhatsApp saboda samun karatutukan majalisar malamai, ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria ya ce a ƙara sanar da ku ga duk mai buƙatar karatutuka, ciki har da wannan da aka yi yanzu, wanda wataƙila cikin daren nan ma za ku iya samu. Kuna iya yin sallama kawai ku kuma turo adireshin ku ta wannan lamba 08062710092, wato 080 6271 0092. Insha Allah duk wanda ya yi sallama ya sa adireshinsa ya tura, za a turo masa wannan majalisi da aka yau in Allah su yarda. A madadin shi kansa malam da Allah ta'ala ya bashi uzuri da kuma zarafin zuwa garin Kaduna tun daga Sokoto, muna masa godiya. Kafin nan muna miƙa godiyar mu ga Allah ta'ala da ya mana izini, da ya ba mu izinin wannan zama na awa 2 da muka yi tare da shi malam. Sannan muna godiya ga shi wanda yake sa kuɗinsa don kawo muku wannan majalisi a kowane mako, Alhaji Dr. Husa Yashe. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya yawaita mana ire-irensu masu sa dukiyarsu wajen tallafa ma shirye-shiryen da jama'a za su riƙa amfana ɓangaren addinin su. Sai kuma abokan aikina suka taimaka mu wajen kawo muku wannan shiri, wanda yake tsaye tare da mu, wato kyamaraman ɗinmu Aliyu Makama, sai kuma wanda ya sadar da mu, wanda ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin Muhammad Dan Hajiya, wanda kuma ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo Suleiman Sani Muhammad, sai jami'in shirin Alhaji Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu ni da na shirya shirin na kuma gabatar Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah, shukran.